Assalamu alaikum, ina gaida dukkanku da ke sauraron mu on Qibla FM. Sunana Fuad Umar. Alhamdulillah, yau za mu kawo muku episode number 24 na wannan shiri mai suna Ramadan Today, tare da Sheikh Dr. Imam Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakabin shi Dr. Tauhid. Dr. Tauhidi zai zo ya ba mu wannan final episode na wannan shirin da muka zo muku da shi wannan watan azumi na Ramadan. Tun episode 1 har wannan 24, wato Dr. Tauhidi ya yi muna wani abin da kuɗi ba zai biya shi ba. Wato ya zo muna da soyayyan addinin Musulunci, ya kawo muna kuma wato tauhidi. Wannan tauhidin kuwa kuma shi ne jijiyan Musulunci, shi ne abu ɗaya da Allah ya ce kaka kuskura kai shirka. To in kai ƙarfi cikin tauhidi, ba za ka yi shirka ba. Ubangiji ya fada cikin Alkur'ani wai mu nisanta ga shirka, mu nisanta ga shirka. In ka observe karatun da Dr. Idris ya yi muna tun farko har wannan final episode na wannan shiri mai suna Ramadan Today, faman da yake yi kenan. Kuma alhamdulillah, da damanmu mun fahimci karatun, kuma muna mishi godiya. Muna mishi godiya. Ubangiji Azza wa Jal ya saka ma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da alkhairi duniya da lahira. Ba da bata lokaci ba, mun zo mu buɗe kuma phone lines, ya so al'umma kuma su zo su yi magana. Wannan very special rana ne, rana ne yana so special domin mu doctor ya jawo mu from wato wani level ne ya kawo mu to another level altogether wurin fahimtar Allah Azza wa Jal, tauhidi. Za mu mishi sallama na Musulunci. Muna ce salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, doctor.
Alaikum salam wa rahmatullah, Mr. Fuad.
Doctor, muna Alhamdulillah, doctor, muna fata kana lafiya da family.
An wani lafiya? Wallahi Allah, alhamdulillah, lafiya kalau.
Muna fata kuma ka sha ruwa lafiya.
Wallahi alhamdulillah, muna godiya ma Allah.
Yau ciki kun Allah, doctor, mun zo final episode na wannan shiri mai suna Ramadan Today. Wato kamar da na buɗe, ina godiya al'umma wato na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun miko gaisuwa, sun miko godiya, suka ce Ubangiji ya saka maka, ya baka yawanci da lafiya.
Amin ya Allah.
Akwai wani kasida ne na minti 1 da zan karanta kafin mu ci gaba da wannan shiri.
Amin.
Wannan kasida na minti 1 ne na yi shi guntu, ruwan tauhidi ne Ubangiji ya ba mu muka sha cikin wannan karatu da ka zo muna da shi. Kuma muna gode ma Allah, kuma muna gode maka Dr. Idris Abdulaziz. Zan karanta wannan kasidan na yanzu nan on Qibla FM in Allah ya da, sannan mu tafi mu ci gaba. Mun gode wa Allahu da ya ba Musa muka sha ruwan tauhidi, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Wannan fa kalman Allahu yana cikin Kur'ani, wai mu nisanta ga shirka. Bayan mun gode wa Allahu, muna gode da dakta mai suna Idrisu na Dutsen Tanshi Bauchi.
Ni ne naku Fuadu, na shirya wannan baiti domin godewa Allahu da ya ba mu ruwan tauhidi. To, alhamdulillah, Dakta, wannan ruwan tauhidi mun sha.
Ashe kai ma sha'iri ne.
Mun sha ruwan Mu, alhamdulillah.
tauhidi. Kai ma sha'iri ne.
Kasidan da na rubuta kenan.
Allah ya kiyaye.
Allah ya tsare ka, Allah ya baka yawancin rai da lafiya. Yanzu dakta, zan mika maka abin magana, insha Allah kai wani guntun magana, bayan ka gama ka ba mu heads up, na buɗe phone lines ya so mu ji bakin al'umman manzan Allah da abin da za su shigo muna da shi kan wannan shiri, final episode na shirinmu mai suna Ramadan Today on Qibla FM. Bismillah, Imam.
Na'am, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum 'yan uwa musulmi masu sauraro daga ko'ina suke. Kamar yadda shi Mr. Fuad ya gabatar cewa yau ɗin nan insha Allahu, yau 26, wato daren 27 kenan ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1445, wadda ya daidai da 5 ga watan 4 miladiya shekara ta 2024. Cewa wannan rana ita ne za mu kawo ƙarshen darasinmu wadda Mr. Fuad ya saka Ramadan Today. Insha Allah yau da mu dakatar da shi sai bayan sallah kuma. Amma kafin sallah ɗin, idan wani abu ya taso wadda ake bukatan a ɗan tattauna a kai ko a wayar mutane da kai, insha Allah za mu sake zuwa on air.
Insha Allah.
Mu ɗan tattauna mu kuma yi bayani bi iznillah, ko ranar sallah ne ko ma wace rana ne, insha Allah. Muna fata abubuwan da muka gabatar a cikin wannan wata mai albarka, Allah ya sa mun dace, haka Allah yake so, Kuma haka ya dace da shari'ar musulunci.
Amin ya Allah.
Kuma abubuwan da muka karanta, Allah ya sa ya amfani mutane duniya da lahira. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya tsare mu daga dukkan wani kuskure, ko na harshe ko na tuntuɓe ko ma wani iri ne, Allah ya daidaita mu, wato ya saka mu akan ainihin sawaba.
Amin.
Kuma muna godiya ma dukkan mutane da suka saurare mu a cikin wannan shiri namu. Wasu ma suka samu dama suka bugo waya suka yi tambayoyi, wasu kuma sun yi ta ƙoƙarin shigowa, saboda yawan jama'a ba su samu ba. Sai bayan an ida za ka ji mutum ya ce maka ai ya yi ta bugowa har ya gaji. To su ma muna ba su haƙuri, kuma Allah ya saka musu da alheri, ƙoƙarin da suka yi, amma dai ba su cimma burinsu ba. Kamar yadda aka gabatar cewa yau ɗin nan insha Allah ita zama rana ta ƙarshe. To dama darasin da na so mu ɗan tattauna kafin mu buɗe waya shine, idan waɗanda suke bi mu tun farkon Ramadan zuwa yau ɗin nan sun san mun tattauna akan maudu'ai masu yawa, kan topics masu yawa. Wasu sun shafi tarihi na sahabbai, wasu tarihi na khalifofi, wasu abin da ya shafi tauhidi shine ma fi yawa, har muka yi maganan kakkasuwan tauhidi, har ma muka faɗi ma haƙƙoƙi ma na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ahlul baiti. Duk waɗannan abubuwa da ibada, abin da ya shafi sallah ne, azumi ne, haji ne, duk wannan mun tattauna. To sai na ga ya dace yau mu tattauna akan abin da ya shafi halal da haram, wanda shine kawai ba mu samu kaɗan tattaɓa ba a cikin wannan wata ɗin. Kuma insha Allah za mu kawo ƙa'idodi na halal da haram da Allah ɗalibai su ɗan amfana da shi, ya zama musu kamar wani formula, kamar wani ƙa'ida. Kamar yadda kowane abu yana da ƙa'ida, yana da formula. Idan mutum ya riƙe ƙa'ida ɗin, to sai ka ga abin ya amfane shi, shi da kansa zai iya hango waɗansu abubuwa, zai iya hararo su, zai iya kuma sa su kuma ya warware su shi da kansa, inda har ya san ƙa'ida ɗin. Kamar lissafi ne, yana da formula, yana da ƙa'ida. Idan ka san ƙa'ida ɗin ka riƙe ta, To za ka iya ɗabbakawa, za ka iya ainihin implementing ɗinta physically ka aikata. To haka shari'ar musulunci take da ƙa'idodi na musulunci. Musulunci yana tafiya bisa ƙa'idodi ne. Wannan ƙa'idodi idan Allah ya sa mutum ya riƙe, to za ka ga ainihin ya fahimci karatun kuma zai iya fahimtar da wani ma shi. To ƙa'idodin da muke tafiya akan halatta da haramtawa, ƙa'idodi ne wanda suka samu asali daga Ƙur'ani da hadisi. Kamar yadda bid'a tana da ƙa'idodi wadda mutum ya karanta Ƙur'ani ya karanta hadisi zai fahimci bid'a akwai ƙa'ida, wadda da na so ita ma mu tattauna kan ƙa'idar tata. Amma insha Allah da mu samu wani lokaci mu karanta kan ƙa'ida na bid'a ɗin, ba mun yi bayanin ta a baya, to amma za mu faɗi ƙa'idan yadda ake gane ta. Ƙa'ida na alhalal wal haram. Da farko kafin mu je ƙa'ida tukunna, ma huwa alhalal wa ma huwa alharam? Alhalalu huwa ma harramahu Allah wa rasuluhu. Halal shine abin da Allah da manzonsa suka halatta. Wal haram huwa ma harramahu Allah wa rasuluhu. Haram shine abin da Allah da manzonsa suka haramta. Wannan shine halal da haram. Kuma halattawa da haramtawa haqqun ne lillahi wa lirasulihi. Haƙƙi ne na Allah da manzonsa, ba na uku, duk duniya ba na uku. Ba wanda yake da haƙƙin ya ce wa mutane abu kaza haramun ne sai Allah da manzonsa. Ba wanda yake da haƙƙin ya ce wa abu kaza halal ne sai Allah da manzonsa. La yusharikuhuma ahadun, ba wani ɗaya da ya tarayya da su. Allah shi yake ce abu kaza halal ne, Allah shi ke ce abu kaza haram ne. Haka nan manzo Allah shi ke ce abu kaza halal ne, yake ce abu kaza haram ne, saboda Allah yana masa wahayi. Allah ya sanar da shi me halal me haram. Saboda haka ba wani mutum a duniya da ya isa ya haramta maka abin da ya halatta, abin da Allah da manzon suka halatta babu shi. Haka nan abin da Allah da manzon suka haramta ba wanda ya isa duk duniyan nan ya halatta maka, ko shi waye, babu shi. Ya kamata mu fahimci wannan ka'ida. Halattawa, at-tahlilu wat-tahrimu haqqun lillahi wa lirasuli. Halattawa da haramtawa haƙƙin Allah ne da manzonsa. Sai yasa ma ake cewa mutum zai iya zama kafiri, ya ridda, ya bar musulunci idan ya ɗauki wannan haƙƙi ya shiga cikinsa. Sai yasa ma Allah ya faɗa cikin Alkur'ani ya ce, "Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkaziba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun." Allah ce kar ku yadda ko da wasa ku riƙa sakin harcen ku kuna ce abu kaza halal ne alhali Allah bai halatta ba, ko ku ce abu kaza haramun ne alhali Allah bai haramta ba. Dan ku yi wa Allah ƙarya. To waɗanda suke yi wa Allah ƙarya ba sa samun rabo duniya da lahira. Yasa manzo Allah ya ce, "Alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat." Manzo Allah ya ce halal a fili take, haram a fili yake. Wai shine abin da Allah da manzonsa suka halatta ko suka haramta. Ba wani wanda ya shiga ciki, ko wani waliyi ne, ko wani shehi ne, ko wani babban malami ne, ko wani imami ne, babu shi. Babu shi. Sai sa mutum ya ce abu kaza halal ne, nemi shi hujja. In ya ce maka abu kaza haramun ne, nemi hujja. In ya kawo maka Allah ya ce, Annabi ya ce, to magana ta ƙare. Yawwa, kawai abin da ya rage ka nemi ingancin shin Allah ya faɗa, ka nemi ingancin shin manzon Allah ya faɗa. In ya tabbata inganci, magana ta ƙare. Ba a neman wani na uku kuma. Wannan kenan. Yanzu mun fahimci halal da haram, mun fahimci kuma haƙƙin waye. To sai mu je ƙa'ida ta gaba. A ƙa'idan da malamai suke tafiya a kan ta wajen halatta da haramta shine, duk abin da Allah ya hana a kashe shi, to haramun ne a ci shi. Duk abin da Allah da manzon suka ce kar a kashe, to haramun ne a ci shi. Haka nan duk abin da Allah da manzonsa suka ce a kashe shi, suka ce a kashe shi, to haramun ne a ci shi.
Kishiyarsa shine duk abin da Allah da manzon suka ce kar a kashe, to haramun ne a ci shi. Mai yiwuwa wani bai fahimci ka'idan ba, bari ka fahimta. Abin da yasa aka ce duk abin da Allah da manzon suka ce kar a kashe haramun ne a ci, saboda ai idan aka ce kar a kashe, to ai kaga kafin a ci sai an yanka. Yanka shi kuma ai kashe shi ne. Kenan inda za a ci ba da a ce kar a kashe ba. Haka nan duk abin da aka ce kar a kashe shi, to an haramta cinsa. Domin kamar yadda na faɗa, ai kashe shi, ai yanka shi kashe shi ne. Yanka shi kashe shi ne. To tun da aka ce kar a kashe, kenan an hana yanka shi. Kuma duk abin da aka ce a kashe, to an hana cinsa. Domin da aka ce a kashe, sai a ce a yanka shi. To tun da aka ce kar a kashe, kenan an hana yanka shi. Wannan muna magana fa dabbobi ne. Yanzu bari mu ba da misali. Yanzu kyanwa, manzo Allah ya hana kashe ta. To tunda manzo Allah ya hana kashe kyanwa, kaga cin kyanwa haramun ne. Domin da kashe ta ai sai an yanka. To hana kashe wannan ai hana yankanta ne. Hana yankanta ne. Tunda ya ce kar a kashe ta. Yace ita kawai kyanwa tana cikin dabbobin da suke kewaye mutane, suna shiga cikin mutane, ba sa cutarwa. Kenan tunda aka hana kashe ta. Haka nan kwaɗi an hana kashe su. To tunda an hana kashe kwaɗo, kaga an hana cin su kenan. Tunda zan da ci su ai sai an kashe su. Sai an kashe. Shi yasa malamai suka kawo ka'ida, duk abin da aka hana kashe shi to haramun ne a ci. Duk abin da aka hana kashe shi to haramun ne a ci. Kuma duk abin da aka ce a kashe to shi ma haramun ne. Tunda an ce a kashe, ai da shi a ce a yanka, to sai aka ce a kashe. Kamar yanzu ɓera, hankaka, shaho, shirwa, an ce a kashe su. To cewa da aka a kashe su ɗin nan ai an haramta ci ne. Tunda da sai a ce a yanka su, sai aka ce to a kashe su. Kaga an kashe, me za a yi kenan? A yar? Ba za a ci ba. Wannan yana kawo wannan ƙa'idodi ne saboda me? Saboda ɗalibai. Sai mu je ƙa'ida ta uku. Duk abin da ya shafi dabba, in na ruwa ne, halal ne. Duk abin da yake rayuwa a ruwa, raƙumin ruwa ne, aladen ruwa ne, dokin ruwa ne, karen ruwa ne, duk wani abin da yake rayuwa a ruwa kamar hippopotamus, dorinan ruwa, to halal ne a ci shi. Kuma ko ya mutu za a ci, ba sai an yanka ba, ko sai ya mutu. Wannan shine ka'ida. In dai a rayuwa ke ruwa yake rayuwa, to za a ci shi ko ya mutu. Sai dai in ya ruɓe kuma zai cutar, to nan ba da mutum ya ci abin da zai cutar da shi ba. Haka da duk abin da ke ruwa na dabba halal ne a ci shi, ko ya mutu ko an yanka. Wannan kenan. Ka'ida ta gaba shine duk wani dabba da yake da fiƙa, sharuɗan biyu ne, yake da fiƙa, yake kuma kai hari da fiƙan nan ya kama dabba ‘yan uwarsa ya ci, to haramun ne a ci shi. Misali, ɗauki kare yana kai hari ma dabba, ɗauki zaki yana kai hari, ɗauki damusa yana kai hari, ɗauki kyarkeci yana kai hari. A taƙaice dai, duk wani abin da yake da fiƙa kuma yana kai hari ya yi farauta, to an hana cinsa a hadisi. Sannan kuma na biyu, duk wani tsuntsun da yake da farce yana kuma kai hari ya kama ɗan uwansa, to haramun ne a ci shi. Hadisi ne ga sunan, Buhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito, duk littattafan hadisai sun ruwaito ga hadisin. Malamai hasabai da yawa sun ruwaito, irin su Abu Huraira, su Abdullahi bin Abbas, su Abdullahi Mas'ud, su Abdullahi, duk sun ruwaito wannan hadisi. Sun kai kuma kusan kamar haddil mutawatir, haddil tawatur.
Abu Huraira ya ruwaito, Abdullahi Mas'ud ya ruwaito, Abdullahi Abbas. Kowanne yakan cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an akali kulli dhinabin min as-siba'i. A wata ruwaya naha an akali kulli menene, naha an akali kulli dhi, ko kuma naha an akali kulli haiwanin minas saba'i, minas sabu'i, sabu'i, as-sabu'i maimakon asiba. Bambancin kawai wannan asiba, wannan fa as-sabu'i, as-sabu'i duk ma'anan su ɗaya ne, ma'anan su ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana cin duk wata dabba da take da fiƙa take kai kuma hari ma 'yar uwarta, to an hana cin ta, haramun ne, an haramta. Sai hadisin kuma da ya zo da ruwayan da yake cewa wa an kulli zi makhlabin ko mikhlabin, ya zo da fataha na mimu, ya zo da kisra na mimu, ko ka ce makhlabin ko mikhlabin, duk ya zo. Me mikhlabin? Shine farce, wato duk wani tsuntsun da yake da farce yakan kai hari da shi, to haramun ne a ci. Shine ba da misali kaman hankaka, kaman shirwa, kaman angulu, kaman shaho, to dukkan su sukan kai hari ma 'yan uwansu. Kaman mujiya, suna da faratu kuma suna kaiwa hari. To waɗannan a shari'a ba za a ci su ba, ba za ka same su a Ƙur'ani ba, amma za ka same su mena a hadisi. Kaga wajen 'yan Maitatsine kenan, duk waɗannan dabbobi za su iya ci, tunda Ƙur'ani kawai dabban da ya ambace ta ƙarare ce haramu ne, shine alade. Amma duk waɗannan dabbobin ko da sunansu ya zo a Ƙur'ani, misali kare, ba inda aka ce kar a ci shi. Kamar hankaka, sunansa ya zo a Ƙur'ani gurab, amma ba inda aka ce kar a ci shi. Haka ne? Yawwa. To amma in kana son ka ga inda aka ce kar a ci su, to sai ka zo hadisi. Wannan hadisi zai zama kaman ƙa'ida ce mutum ya gane wace dabba ne ake ci, wanne ne ba a ci. Yanzu misali kaza, ai tana da farce, to amma tunda ba ta kai hari, kaga halal ne za a ci. Ɗauki talo-talo, yana da farce amma bai kai hari ya kama wani tsuntsu ya ci, kaga da a ci. Kamar agwagwa tana da farce, ba ta kai hari, to amma shaho fa, shirwa fa, angulu fa, hankaka fa, suna kai hari ma 'yan uwansu. To wannan shine duk wani tsuntsun da yake da farce yake kai hari, ba za a ci ba. Haka nan duk wata dabba kuma da take da fiƙa, kaman kirkeci, kaman damusa, da dai sauransu ga sunan. To duk waɗannan ba za a ci ba, da hadisin manzo Allah wanda Imam Bukhari ya ruwaito. Naha Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an akali kulli dhinabin min as-sab'i, min as-sab'i. A wata ruwaya an akali kulli zinabin min as-sibai. Siba suna wannan dabbobin da duk kaga wannan ka'ida ce, ba sai an tsaya kawai ana ce maka kar a ci zaki, kar a ci kerkeci, kar a ci damusa, kar a ci, a'a, ka'ida aka baka. Kaman bid'a ne da manzo Allah ce kullu bid'atin dalala, kowace bid'a bata ne, ba sai an tsaya ana ce maka maulidi bid'a ne, a taron suna bid'a ne, a taron fidda'u bid'a ne, sadakan uku bakwai bid'a ne, a kaza kaza, a'a, an baka ka'ida. Kullu bid'atin dalala, kowace bid'a bata ce, an gaya maka. Ko ambata ba ko ba ambate ka, ka'ida aka baka. Kuma mecece bid'a? Shine abin da aka farar a ba manzon Allah aka ce addini ne, alhali Allah bai ce ayi ba, manzon Allah bai ce ayi ba, to ya zama bid'a. To wannan bid'a bata ce, ba wata kyakkyawa. In kuma kaga ya zama kyakkyawa, to ba bid'a ba ne. Yawa, ba bid'a ba ne, ka'ida ce aka baka. Don haka nan wanda aka zo ya ce wai to ina ne manzon Allah ce bid'a ne, to wannan jahili ne, bai san ka'ida ba. Bai san ka'ida ba. Ko kuma ya ce sai an ambaci wannan, sai an ambaci abin sunansa specifically, lafzan an faɗi lafazin sa, wannan jahili ne, bai san ka'ida ba.
Yaushe manzo Allah zai bata lokacin sa duk bidiyan da za a fara tun zamanin sa har zuwa tashin kiyama sai ambace ta? Sai ambata? Wasu ma za su yi ta bullowa ne daga nan har tashin kiyama. Yanzu akwai wasu bidiyoyin da kafin mu aka kirkiro su, wasu a zamanin mu aka kirkira, to bayan mun mutu akwai wasu za su kirkiro da wasu bid'an, kuma duk sai ambata. Kaga wannan ai is unlogic, ba fasaha ma a ciki. Saboda kan nan abin da ya shafi halal da haram, abin da ya shafi na dabba, to ga ka'idodi na an baka. Yawwa, na annabi sallallahu alaihi wa sallama an akali kulli zinabin, manzo Allah ya hana dukkan wani dabba wata ke da fiƙa mina sabu'i, daga dabbobin daji. Yawwa, sai kuma waɗanda aka ambace su, su ba fiƙa suke da su ba, amma kuma an haramta su, wanda ba sa kai hari. Ya ɗauki jaki a yaƙin Khaibara, wato gazuwar ta Khaibar, manzo Allah ya tura Ali bin Abi Talib ya ce ka je ka yi kuwa kai announcement cewa Allah da manzonsa sun hana cin naman jakin gida, amma banda na jeji, zebra banda shi, shi halal ne. Amma naman jakin gida specifically an hana ci da alfadari, shine albigal, an hana. Yawwa, an hana. Saboda hakan nan kaga yanzu cin kare haramun ne, tunda kare yana kai hari, yana da fika, yana da fika, yana da fika. Ga kuma hadisin da manzo Allah ya ce an hana cin kuɗin kare. To haramta cin kuɗinsa, haramta shi ne, haramta cin kuɗinsa, domin da halal ne da ce a sai da shi ai. To amma haramta cin kuɗinsa ya nuna shi ma haramun ne, haramun ne. Saboda haka nan akwai ka'idodi da malamai suke bi wajen gano halal ko haram. To sai mu zo kan wasu abubuwa kuma waɗanda su ba na ci ba, sauran abubuwa da ake amfani da su, irin su mota ne, su mashin ne, su jirgin sama ne, su keke ne, ga su nan dai kaca-kaca, su riƙe waya ne, handset kenan, ga su nan dai da abubuwa burjik wadda ga sunan waɗanda ka karanta hadisi ba za ka ga maganar su ba. To shine ƙa'ida da ake cewa al-aslu fil ashiya al-ibaha wal aslu fil ibada at-tawaqquf. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an minhu. Allah ce shi halitta mana dukkan komai na ban ƙasa domin amfanin mu, domin amfanin mu. To tunda an halitta mana dukkan komai, ashe asalin komai halal ne, shi haramci daga baya yake zuwa. Yanzu misalin wani ya ce maka me hukuncin riƙe waya, sai ka ce masa halal ne. Sai ya ce maka me dalili, sai ka ce a asalin komai ai dama ai halal ne. Kai ne yanzu kana ganin haram da ka kawo hujja. Sai wani ya ganka da mota, sai ce maka me hukuncin mota, sai ka ce halal ne, sai ce kawo hujja, ce a ai asalin komai halal ne, kuma mota komai ne. Yanzu kai ne kana ganin mota ba halal, kai na kawo dalilin da aka haramta, kai da ka kawo. Jirgin sama halal ne, in wani ya ce maka haramu ne, ka ce a kai ne da ka kawo dalili, ai ni dama yana kan asali ne, asalin komai halal ne, shi haramci daga baya ke zuwa, ko Allah ce haramun ne ko manzo Allah ce haramun. Haka nan asalin komai halal ne, haramci kan zo daga baya ne. Da haka wani ma ya ɗauko yana ce a hawa mota bidi'a ne, hawa keke bidi'a ne, hawa majawa, wannan jahili ne, bai san me yake yi ba, bai san ka'idan ba. Al asl fil ashiya al ibaha wal asl fil ibada. To asalin komai wanda ba na ibada ba halal ne, amma ibada kuma haramun ne kai sai an ce kai, sai an da Allah da manzo suka shar'anta. Malam Fuadu, wannan shine dan ka'idodin da nake son masu karantarwa ɗalibai su fahimta, don dai rage mu sauƙi wajen ba da fatoyi da kuma sanin halal da haram. Kuma kamar yadda muka faɗa, wannan shi zai zama karatunmu na ƙarshe insha Allah a cikin Ramadana ɗin nan bi iznillah. Amma kuma ba zai hana in wata matsala ta taso ko wani ya tsokano wani abu ba, dan wani lokacin kuna zaman ku sai wani ya je tsokano wani abu wanda kaga dole kuma kar ka bari a batar da mutane, dole sai kayi magana ko ka mai da raddi ko ba shi yake jawa. Ana zaman zama sai wani ya je tsokano wani abu, to kaga in ya tsokano wani abu zai batar da mutane ko dai misleading din mutane ko dai misguiding din da dole a yi magana. To in dai ba wani ya tsokano wani abu ba ko wata matsala ta taso ba, to insha Allah yana ga wannan shine dai zama ƙarshen karatun mu a cikin wannan Ramadana din a wannan shafi naka mai albarka Isha FM. Kuma abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu dadansa, kuskure da muka yi Allah ya gafarta mana. Yanzu sai a buɗe ɗan waya, ɗauko ɗan wayoyi kafin mu samu mu tashi. Mr. Fuadu, bismillah. Na'am.
Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakabi Dr. Tauhidi.
Za mu je to the phone lines mu doko kira. Kamar yadda doctor ya fada, wannan shine final episode na wannan shiri mai suna Ramadan Today. Doctor ya kyautata muna lokaci ƙwarai, ya ba mu karatun da na ce wasu karatun ba mu taba ji ba sam, wasu kuma mun taba ji amma mun ji shi danye gaya. Amma she doctor ya kawo muna karatun nan, komi ya yi daidai, ya dafa shinkafan nan, komi ya yi, shinkafan nan ka ci bai bata maka hakoranka, yana process easily. Allah ya saka mishi da alheri. Ruwan tauhidi nan kenan da na yi maganan nan, shi ya zo mana da shi muka sha, muka ƙarfafa da tauhidi. Za mu doko first caller mu yanzu nan, in an zo a je straight to the point a yi magana. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Sani Mamman daga Libya.
Daga Libya, to dan wai magana on Cable FM.
Ina gaira datta, barka da waraka, barka da karatu, kuma na gaishe da malam sosai da sosai.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya Libya dan uwa, ya Libya?
Wallahi dakta, Libya alhamdulillah. Kullum ina so in kira ma kawai dai layi bai shiga, he aka katari.
Eh, Allah sarki, ka san akwai mutane da yawa kan layi ne, sai dai ku yi haƙuri kawai.
Wallahi. Ya za a yi muna gaida malam Insha Allah.
Yes, sai dai haƙuri, sai haƙuri. To wallahi mun gode, Allah saka da alheri.
Ibada kuma.
Wallahi mun gode ma Allah, ibada ga tana ta tafiya, muna samun lada da ba zai tafi ya bar mu.
Wallahi haka ne. To Allah Ubangiji ya sa ladan mu tabbace mu cikin insha Allah.
Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah.
Masa malami sosai insha Allah.
Na'am, to alhamdulillah, alhamdulillah.
To mun gode maka dan uwa da fatan alheri.
Alhamdulillah.
Allah saka maka da alheri.
Alhamdulillah.
Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Alaikum salam, Mustapha, ina wuni?
Lafiya kalau, ya sunanka?
Abubakar Muhammad daga Maiduguri.
To Malam Abubakar, dakta na jin ka, yi magana.
Ina wuni, dokta?
A lafiya kalau, alhamdulillah.
An sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah. Wallahi mun sha ruwa lafiya, alhamdulillah.
Mun gode da wannan program ɗin nan, mun ji tun daga farko har ƙarshe, yau na ƙarshe ina duk muna bibiyan program ɗin nan, muna jin daɗi, mun karu. Mun karɓi wasu abubuwa masu amfani.
To alhamdulillah. To alhamdulillah.
Allah.
Muna godiya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To Allah ya saka, Allah ya saka mana duka.
Ina gaisuwa ga su Malam Da su Malam Jamilu, da su Malam Ali, su Malam Ibrahim gaba ɗaya, su Malam Mustapha.
To Allah ya saka.
Mun gode, mun gode maka.
Eh, ina ga duk suna jin ka yanzu, ai, ina jin Suna jin ka duka, suna jin ka.
Duka suna jin ka. Suna amsa gaisuwanka. Masha Allah. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira?
Ya kira.
A'a. Salamu alaikum. To wannan kira ya danna ma wani abu. Shi murya na return to me. Za mu doko wani daban. Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mr. Fuad.
Na'am, dan waya, sunanka?
Sunana Umar, ina kira from New York City.
Welcome, dan wa Malam Umar. Dr. Idris, Dr. Tauhidi yana jinka.
To, ina yi ma Dokta gaisuwa da fatan alkhairi.
Alhamdulillah, Allah ya saka, ina jin ka.
Yana amsawa.
Kuma Allah Ubangiji ya mai kariya da shi da ire-iren shi
Amin.
Amin ya Allah, amin, amin, amin.
wanda suke suke ma muna musu addu'a da fatan alkhairi.
Amin. Na'am.
Jarabtan da Ubangijin Allah ya jarabce shi da shi, Ubangijin Allah ya fidda shi ruwa lafiya.
Amin ya Rabbi.
Amin, amin ya Allah.
Da shi da ire.
Na'am, Allah ya sa.
Maganan da ni ba tambaya zan yi, abinda zan faɗi shine wanga sako ne zuwa ga manyan malumma wayanda ake kyautata musu zato a Najeriya,
Na'am. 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 Na'am.
wanda ake kyautata musu zato, duba Allah, su duba soyayyen mafificin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su yi gaskiya.
Gaskiya ne.
Wanga jarabcan da ya jarabci Dr. Idris da shi, su yi ruwa su yi saki, wanga tarzoma ya kwanta. Domin me, Dr. Fuad, kai mutumin Ghana ne, wanga abaicin da zan yi nan kai ka san shi.
Zan yi shi a cikin Hausa ne, kila ba zan same shi yadda ya kamata ba. Wai in ka ga dabba yana kwance kan wani dan uwanka, wai baka cewa dabban nan ya sake dan uwankan nan, wai kana ce ba dabban nan ne wai tashi daga kanmu ko sake sake mu gaba ɗaya. Shi yasa wanga sako yana zuwa ga shugaban ahli sunnan Najeriya gaba ɗaya. Wallahi azim, su duba Allah alfarma wanga wata, su shiga cikin wanga magana, su yi ruwa su yi saki, wannan abin nan ya kwanta. Domin me? In ya fita kan Dr. Idris, ko su yarda ko su ki yarda, wallahi wanga abu zai zo kan ɗayansu. Ba mu wannan fatan.
Masha Allah.
Ba ma wannan fatan.
Mun gode maka ƙwarai. Kuma ni Ni dai ina so ya sauka kan wanda cikin waɗanda suka yi farin ciki.
Mr. Fado.
Ni ina so ya Na'am, doctor.
Mr. Fado. Ni dan comment da yi wa dan uwa.
Na'am.
Wadda na san kamar da ya faɗa, shi asalin mutumin Ghana ne.
Na'am.
Wannan abin da ya faru, shi yana cewa ahli sunna. Akwai hannun su ahli sunna fa, su da hannun su fa a ciki. Saboda shi bai san dawan garin ba, akwai hannun su fa a ciki.
Gaskiya ne.
Hannun su damo damo damo. Wai damo damo ake cewa ko menene?
Gaskiya ne.
Dama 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 da hannunsu a ciki. To wanda yake akwai hannunsu a ciki shine zai yi magana? Mutum shi ya tura ƙarami kuma ya ce a fito da kai? Inda yana son ka zai tura ƙarami? To shi bai tura ƙarami kuma ya ce zai nemo mai cire ka? Kaga ba zai yiwu ba. Wannan abu kawai ni na san maganinsa shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Allah nan da ya sa ya jarrabe ni shi zai fitar da ni, ba kowa ba. Ba kowa ba. Kuma na san Allah bai gazawa. Ba kuma abin da ya fi ƙarfinsa, komai yana hannunsa. Yau in ya ga dama, kafin kyaftawa da bismillah, duniya nan gaba ɗaya sai halaka ta zo da wata. Saboda haka nan ni babban abin da nake buƙata a wurin ku kawai addu'a. Bayan shi ba na buƙatar komai. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, haka Allah ya ce. In ma ba ku taimaki manzo Allah ba, to Allah ya taimake shi. To ni yanzu na samu taimakon Allah. Wallahi na samu taimakon Allah. Kai haƙuri, kwana kaɗan zaka ji me zai faru. Ni na samu taimakon Allah, kai haƙuri.
Iyyaka na'budu.
Kai haƙuri kawai. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Anan muka tsaya, ba mu wuce ba. Wallahi ba mu wuce ba, kuma ba za mu wuce ba. Shine ainihin iyakar kenan. Mun je iyakar, mun je iyakar. Allah, kai kaɗai muke bauta ma, kuma kai kaɗai muke neman taimako. Duk wani wanda ya ba da taimako ya je ya riƙe taimakonsa, ya je ya riƙe. Shikenan. Yawwa. Saboda haka nan wannan dan uwa, Allah saka maka da alheri. Saboda kyakkyawan niyyan ka ne da kyakkyawan manufan ka ka faɗi haka. To amma ba kowa ne yake da kyakkyawan niyya ba, ba kowa yake da kyakkyawan manufa ba. Yawwa. Wani zuciyarsa ba ta da kyau. Wani zuciyarsa ba ta da kyau, wasu zuciyarsu ba ta da kyau.
Wai bai fata ya
Wanda dai ɗauki waya, wai yana kiran kansa ahlus sunna, wai ko ma imamu ne, ya ɗauki waya ce a kama ne dan Boko Haram ne, ko yana so ya sa yara Boko Haram, wanda kuma ya san har ga Allah ya san kafi shi ma yakan Boko Haram din, ya san haka. Amma saboda cimma wani buri nasa ya ɗauki waya ya buga ma wani mai mukami ko mai sarauta ya ce a kama wane. Haba, haba malam.
Duk wanda
ana sai dai a bar ma Allah.
Duk wanda ya murna cikin wannan abin da ya faru nan, ina fata Allah jarabce mishi. Ni dai na
Allah jarabe shi, yawwa. Ko murna yi, balle kuma ce da hannunsa, ko murna yi.
Da kyau.
Dazu kana ji ko?
Na'am, doctor.
Mr. Badu, na ga wani rubutu da wani ya sake.
Na'am.
Wato ina son karfa magana wannan bawan Allah ɗin nan da ya na Ghana ne. Yanzu ɗin nan wanda ya sauka yanzu. Ai ya sauka ko?
Na'am.
Daga ina ne yake nema wanda ya magana just of recent
New York, New York ne kira.
New York ne ko? Yake cewa abin da ya same ni zai iya samun waɗansu, haka ne?
Haka ne.
Yawwa. To na ga wani rubutu da wani ɗazu ya sake a Facebook, ban sani ba ko waye wannan, ban riƙe ainihin title ɗin ba. Ka san abin da yake cewa? Yana magana ne da 'yan shi'an Najeriya. Ka san ai sun samu matsala a Kaduna da Zaria, ina jin ajiya ne ko yau ne ma, ina jin yau ne ko? Jiya ne har an yi harbe-harbe. Abin da yake cewa to 'yan shi'a, lokacin da wancan karo abu ya same ku, Malam Idris shi kaɗai ya fito ya ce a yi muku adalci.
Ka san wannan matsala ko wadda ta faru a Zaria? Ina jin ka tuna ko? Ya ce lokacin Malam Idris ne kaɗai ya ce a zo a yi muku adalci. Amma ku kuma da nasa ya faru sai kuka yi farin ciki kuna murna. Ya ce to gashi yanzu ya sake faruwa da ku, waye kuma yanzu zai zo ya ce a yi muku adalci? Tunda da shi kaɗai ne cikin waɗanda suke dangana kan zuwa ga sunna ya ce a yi muku adalci. To da nasa ya faru sai muka ya ce sai ga 'yan Shi'a duka suna murna. To yanzu gashi nasu ya sake faruwa, to yanzu kuma waye da ce a musu adalci? Ni dan yi magana? Tunda da nawa zai same ni murna suka dinga yi, ai mun ga rubuce-rubuce su, mun ga maganganun su wanda suka yi magana, wanda ba su yi ba kuma ba mu san manufansu ba, sun yi farin ciki ba su yi farin ciki ba Allah, amma dai wanda suka yi magana majoratin su sun goyi bayan abin da aka yi mini. To yanzu gashi sun ce suna tattaki ne na zaman lafiya, an harbe su, an jefa musu tear gas, an watsa su. To ya kenan yanzu? Sai yanzu inda ni irin su ne, ni ma in yi fito in yi dariya in murna ko in ce maganin su kenan ko? Ka san ni haka suka faɗa, ka ce ai maganin sa kenan, ai kaza, ai shi ya jawo kansa, shi ya jawo. Oh, wato duk lokacin da Allah ya jarrabe mutum kenan shi ya jawo kansa ko? Ku a wurin ku ba jarraba ba ibtila'i ko? Saboda muna da bambancin aƙida da ku. Amma ni ya san ai akwai bambancin aƙida tare da mu, amma lokacin ni kaɗai na fito na ce ai muku adalci. Har ma wasu 'yan Shi'a suka ji daɗi, suka je har gida suka gaishe ni da matansu da mazansu. Amma da nawa ya same ni sai ga suna murna. Wasu rubuce-rubuce su ga suna ɗan gugan zana. A ka san mutum da ya yi wani rubutu ba zai fito frankly ba, amma kai ka san da kai yake yi. Kai ka san yana gugan zana ne. Ko gane ba ne? To haka suka dinga yi. Saboda hakan nan, kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa, ya ce su masu cewa su Ahlus Sunna ɗin nan, abin da ya same ni ko suka sa hannu ko suka yi dariya ko suka yi murna, wata rana su ma zai same su. Ko ta rana ma, yawmun laka wa yawmun alaika. Ai haka ne, yau in ranan ka ne, to gobe kuma akan ka take.
Gaskiya ne.
Yau in kai ne, gobe ba kai ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka ai lokaci ne, rana ne.
Haka ne.
Wai da'il ayyama taf'alu ma tasha, in ji Imamu Shafi'i. Man sarrahu zamanu asa'atu azmanu. In yau ta yi maka daɗi, to gobe kuma ba zai maka daɗi ba. Hiyal ayyamu kenan kama shahatu hadduwalu. Man sarrahu zamanu asawa azam. In yau, in ai kwanaki juyawa suke yi. Yau in kana farin ciki kana dariya abu ya samu wani, to kai ma gobe zai zo ya same ka. Yau in wani ya mutu kana farin ciki, to gobe kai ma za ka mutu. To sai me kuma? Hakan nan wannan bawan Allah ya yi magana mai muhimmanci daga New York ko daga Amerika ne, Allah ya saka masa. Allah ya saka masa. Na mu je.
Salamu alaikum.
Mustapha Ado.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya suna, daga ina ke kira?
Sunana Swala, ina kira daga Ghana.
To, welcome, Doctor na jinka.
Dokta, ina maka fata alheri.
Ina godiya.
Hello?
Doctor na godiya.
To, na farko, wallahi jama'a masoyin Dr. Idris Abdulaziz, yau muna cikin watan Ramadan za shi ƙarshe. Dan tunasar da jama'a mu yi ma Dokta addu'a. Mu yi ma Dokta addu'a.
A addu'a kan ana kayi, ana kayi fa, ana kayi fa, ana fayi fa, ana yi fa maza da mata, in and out, ana yi gaskiya. Sai dai ka ce, sai dai a ƙara, amma ana yi, sai dai a ƙara.
Mu kara, mu kara.
Yawwa.
Dokta, wallahi, alhamdulillah. Ka ce alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah kathiran.
Ina yi tunani a matsalan da ake cikin nan, shin rasa duniya ina za mu? Amma daga baya na tuna abin da manzo Allah ya faɗi, cewa wanda suke samun sosai su ne manzanni.
Zan Allah sallallahu alaihi wasallam
Bayan manzanni aka tambayi manzo Allah shi su wane ne? Ya ce na gaskiya.
sai wanda suke bin su Na gaskiya, gaskiya ne.
Abin da yasa na ce dokta ka ce alhamdulillah ne, kana cikin malamai na gaskiya.
Alhamdulillah. Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Tun da ni na fara jin dawan na sunna, ban taba gan malami mai gaskiya, mai son addinin musulunci, mai kyama abin da bai zama addini ba kamar Dr. Idris ba. Gaskiya guda ne.
Alhamdulillah.
Ni tun da na tashi.
To alhamdulillah, Allah ya sa haka. Allah ya sa haka.
Ni masoyinka ne, Dr. Idris, ni masoyinka ne.
To na gode, ni ma ina son ka dan Allah, ni ma ina son ka dan Allah, Allah ya saka maka.
Ina kara maka addu'a, Dokta, Dokta, Allah.
To na gode, wallahi na gode, na gode, to na gode, na gode, na gode, na gode. Insha Allah, na gode.
Daga Ghana.
Amin, na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya suna, daga ina ke kira?
Sunana Abdulrahman Goni, ina kira daga garin Mujaddadi, garin Bauchi, insha Allah.
To bismillah, Malam Abdulrahman.
To Malam Abdulrahman Gwani, muna jin ka. Shi da yawanci in ya shigo yakan yi gaisuwa ne kawai, sai addu'a ya tafi.
Gayawa.
Sai addu'a ya tafi.
Gaya ba zuwa gaya, ka sani.
Yanzu yawa yau ba ka zo addu'a ne ka tafi ko na'am, ko ka zo da wani ƙarin bayani? Yau ba shine final day. Final day.
Insha Allah akwai ƙarin bayani.
To bismillah.
Akwai bayani.
To muna jin ka. Muna jin ka.
Wato malam, wayanda suke malamai.
Eh?
Mun malamai.
Me kace?
Ina mamakin rubabbun malaman.
Rubabbun malamai.
Akwai rubabbu.
Akan wai
Rubabbu.
A maganan ka.
Sai dai yana breaking, yana ɗan yayyankewa magana, yana
ɗan. Dan wa, sake kira, sake kira don Allah, domin ba ma jin ka.
Yana yankewa.
Gaskiya ne, ya kamata ka sake kira domin mu ji maganan ka. Salamu alaikum.
Yawa, mu ji.
Amu alaikum salam, amu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya sunanka, daga ina ke kira?
Usaini sunana, ina kira daga Turki.
So welcome to Kibla FM, Doctor.
Na'am, talk yes. Muna jinka, Malam Husaini.
Ina ma Dokta fatan alheri.
Na gode, Allah ya saka, Malam Hussein daga Turkey.
Mustapha, da kai ma ina ma fatan alheri.
Na gode.
Dokta, muna karuwa sosai da sosai. Nike ta jiya da ina sauraren episode number 20
To,
3.
23.
3.
Ko da ni je kun ce ai abu ya zo ƙarshe. Kawai jiya murna kawai nake ta yi, har kwanan murna ne.
Allah
Masha Allah.
Allah sarki.
Na ji daɗin haka
Kai kana murna an zo ƙarshe abin, mu kuma ba murna. Murna.
To ya an zo lafiya, dole ya murna mana tunda an gama lafiya.
To ya za yi
Yanzu mutane nawa ne suka yi burin su iso wannan lokaci ba su iso ba?
Gaskiya ne.
Da yawa fa sun mutu cikin Ramadan ɗin nan, wallahi many many sun mutu wallahi. Akwai yaro na Mr. Fuado, ya fito daga can kudu ya je siyo kaya. Wallahi suka harbe shi a goshi ya mutu, yan fashi. Almajiri na kusa sheki ya da karatu na wallahi. A goshi suka harbe shi, harbi ɗaya suka fasa masa kai. Wannan azumin nan on 15 ne, 15 wallahi suka harbe shi, matashi fa. Dan kasuwa ne, yakan je siyo kaya ya zo ya sayar wallahi.
Barayi ke.
Ya fito Enugu. Barayi, barayi, barayi. Barayi.
Allah kiyaye.
Barayi suka harbe shi. To ka gani, kaga jarrabawa yake. Eh, wallahi ai yasa wallahi idan Allah ya jarraba mutum da wani abu sai ga godiya ma Allah in ya dubi jarrabawan da wani ya samu. Ba ga lokacin ina kurkuku can ba, wannan waye Usman na Sokoto nan kashe shi ba aka yi ba da jifa da dutse da komai da duka. Wai ya zagi annabi. Magana ta fai maimaita. Magana ta fai maimaita.
Makaryata su.
Makaryata, makaryata. Eh, za su je su tarar da shi a lahira, za su je su kashe bawan Allah haka kawai. Bawan Allah na Usman Buda, kawan Buda Sokoto, haka kawai ba da sharri. Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa.
Dan daga Turkey.
Allah ya ji kansa.
Na'am, dan wa daga Turkey. Ah, dan wa daga Turkey nan ko an ce dakta ya ce wai ba cin tolo-tolo ne, ana ci a yi dakta.
Ana cin talo-talo, ana ci.
To ka gani waye ya canye shi
To ai shi baya farauta ai talo-talo. Shi ciyawa yake ci, ciyawa yake ci da hatsi da gaya. Baya cin nama.
Domin da ya zo ce yara kira ga Turkey, shi na ce ko wani ya canye shi ne. Ka gani?
Kana kira daga Turkey.
Allah ya kiyaye ka, Allah ya kiyaye.
Doctor, ai wato Doctor, gaskiya ni na roka wannan watan azumin Lailatul Qadr ga duk wanda ya murna da wannan abin da ka samu na jarabta, Allah ya jarabce mishi. Ina addu'an nan ne, ina fata Allah ya karbi addu'an ga, domin mutumin kirki wanda zuciyar shi ke da kyau bai farin ciki in sharri aka yi ma wani sharri
ya samu wani, sharri ya samu wani. Mutumin kirki baya farin ciki, bai farin ciki.
Ka gani, yasa da mai shi ya yi farin ciki ya nuna kamar shi ba mutumin kirki ba ne, kuma ya
zuciyarsa ba mai kyau ba ne. A zuciyarsa ba mai kyau ba ne.
Ya dandane Ba shakka.
ba, zuciyarsa ba mai kyau ba ne.
Shi yasa ni kan wannan dai, ni addu'an nan dai na tuna yi. In ka zo ka bani hankuri ma yanzu ga ma ka makara, domin mala'iku sun tere shi can.
Gaskiya.
Sun tere shi.
Gaskiya.
Yanzu an ka zo ka ce wai in yi hankuri in janye addu'an nan kaza kaza, a ni ban tumawo mala'ika shi ya te da addu'an nan.
Gaskiya ne.
Ka gani, shi yasa in baka so a yi maka iri wannan fata, ka kai ma wani.
Eh, kar ka yi ma wani. Ka kulla alheri a zuciyarka.
Ka kulla alheri, alheri ya same ka. Amma kai farin ciki kan wannan sharri kuma zai same ka.
ka kulla sharri,
Wannan shine gaskiyar magana ne.
Gaskiya ne.
Domin Ina da wani abu ɗaya, ni gaskiya, doctor, ban taba farin ciki irin wannan abin gaba.
gaskiya ne, Mr.
Ban taba ba.
Ni Mr.
wani sharri ya samu mutum, zo na wani
Fuadu, ni ba na, ni ma koda ina saɓani da wani, Mr. Fuadu, koda muna saɓani, to bana farin ciki sharri ya samu mutumin nan.
Mutumin kirki bai yi wannan, bai yi wannan.
A gaskiya ne, gaskiya ne.
Sabanin nan yayi ya zauna ku yi sabanin kuma ba wani mungun fata kan wani abu nan.
Yawwa, ba wani mugun fata.
Amma dai mai shi ya tashi in ya zo ya yi mungun fatan nan, kama to din to dan, ko ba haka haka faɗi ba, dakta?
Ah, to ai Mr. Fuadu, ai mugun fata shi yake sawa ma ya kai ma wani ma ya yi attacking din wani. Sai ya yi mugun fata kafin ya je attacking.
Gaskiya ne.
Amma inda bai yi mugun fata ba, kaga ba zai attacking ba. Duk lokacin da ka je wani attacking din wani, to farko abin da ya fara mugun fata.
Ya kwai.
Shi ya fara.
Ya kwai aji daga baya.
Ya yi kwai ya aji, yawwa. Sai ya ga abin ya zama ya yi latti.
Na'am, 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 na'am. Ah, Allah kiyaye. Ga wani kira kan line. Salamu alaikum. Ya suna, daga ina ke kira? Na'am, wani kira kan line, yi magana fawo. Domin muka sallama in ba ka yi magana ba, muna doka wani daban ne straight away. To, salamu alaikum. Wannan kiran ga, to shi ma ya drop. Suna bugun junansu ne don wannan final episode ne. Shi sa suna ko wana shigowa ya samu ya tufa albarkacin bakin shi. To wanda baka samu ka shigo wannan ba, tarihi, ka miss tarihi, history ne. Salamu alaikum.
Gaskiya ne.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barkanku da wannan lokaci.
Barka ka dai dan uwa, ya sunanka, daga ina ke kira?
Da wa muke magana?
Sunana Abdulrahman Sa'ad daga nan jihar Kano a Najeriya.
To Malam Abdulrahman Sa'ad daga Kano. Muna jin ka clear.
Na'am, alhamdulillah.
An sha ruwa lafiya ko? An sha ruwa lafiya. To alhamdulillah.
Amin, doctor. Amin, amin. Amin, Barka da
amin. Amin.
Barka ka dai dan uwa.
Amin.
Madalla, madalla. Kafin in gabatar da tambaya ta guda ɗaya da nake da ita shine, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wannan shiri ya zo ƙarshe, a yau ne ake ƙarƙarewa.
Na'am.
Kuma alhamdulillah, wannan shiri sakamakon irin yanayin da ake ciki na halin da ba yadda aka so ba, to amma haka Allah ya nufa, aka iya.
Haka Allah ya nufa, haka Allah ya nufa.
So da yawa wani abun baya faruwa, sai wani abun ya faru.
Gaskiya ne.
Sai wani abu ya faru, komi da sanadinsa, komi haka ne. Ko sharri ko alheri duk yana da sanadi.
Wannan haka yake, doctor. Wannan haka yake. Sai dai Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi kuma.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Idan muka duba shi wannan shiri da
kaga, na'am.
Idan muka duba shi wannan shiri da aka gabatar musamman ta wannan kafa mai albarka ta Kibla FM, shi da yake duniya ce gaba ɗaya take sauraro.
Duniya ce gaba ɗaya take sauraro.
Gaskiya ne.
Saboda haka ai kaga alhamdulillah, kaga jama'a ta ƙaru kenan. Jama'a ta
An ci amfani, an ci amfani,
Sosai. An karu, an karu, an ci amfani.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
An ci amfani, wallahi.
Ai ni yanzu ga kiyayya na ga shirka ya kara ƙarfi yanzu.
Gaskiya ne, Mr. Fuad. Mutane ma suna faɗa. Wasu ma suna ce very wonderful. Wallahi position ɗinka yanzu very wonderful, wallahi.
Kiyayyen mu da shirka ya kara ƙarfi gaskiya.
Wallahi gaskiya ne, gaskiya ne. Kuma da yawa da waɗanda ba su gane inda aka sa gaba ba, ba su ina, wallahi da yawa sun gane. Da yawa.
Gaskiya ne.
Da yawa fa da ba su gane inda aka sa gaba ba ma kwata-kwata ba su inda aka sa gaba ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, to amma yanzu sun, alhamdulillah, da yawa sun gane, sun san inda aka sa gaba. Yawwa.
Gashi nan idan muka duba tun daga shiri na farko har zuwa wannan na ƙarshe, babu wani wanda zaka ji ya kirawo yana suka.
Babu.
Ko yana suka ko yana kawo wani shubha, a babu, babu, gaskiya ne.
Allah kenan.
Gaskiya ne fa, duk wanda ya kira ko dai ya sa albarka ko ya yi godiya ko dai tambaya mai ma'ana, amma dai wani ya zo ya criticizing dai kam babu. Kaga alhamdulillah.
Alama ne.
Wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Kaga gaskiya ta zo kenan, ƙarya ta yi shiru yanzu. Wallahi gaskiyanka ne, Malam Abdulrahman, gaskiya ne. Duk wanda dai shigo to zaka ji kyakkyawan magana zai yi, kyakkyawan magana.
Insha Allah. Sosai kuwa.
Kaga alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Wani ma ko yana da mummunan manufan, kana ji ko, ba zai iya shigowa ba.
Ba zai iya ba, domin ilimi Ilimi ne ke aiki.
Ba ma zai iya shigowa ba. Yawa, ba zai, akwai waɗanda abun baya musu daɗi amma ba za su iya shigowa ba, saboda sun san in sun shigo ba, ba za su sha da daɗi ba. To kaga mu gode ma Allah.
Ga mai shi ya shigo gare je ɓoye.
Gare ɓoye.
Eh, shigowa ga da duniya kowa gan shi. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Alhamdulillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nazir ne nake kira from New York, Bronx.
To, Malam Nazir.
To, Malam Nazir daga New York.
Fata alkhairi.
Muna jin ka.
Muna gaida dokta.
Dakta na
godiya. Da farko dai,
Wallahi na godiya, Malam Nazir, muna godiya.
Mr. Fuad, shirin ce dai, to ni gafara nake roka domin farko dai, domin da na soma bibiyan ka dai tun baya can dai, shi a fahimta na dai ina ga kaman malaman sunna, ko dai in ce yan sunna, baka musu fair dai kana program da sauransu, amma Gaskiya kwanacin bayan albarkacin Albarkacin dokta, da dokta ka kawo, dokta kana kawo program kuma kana, you know, tafiyar da program, gan kamar nawa yanzu dai na fahimce ka.
Ya salam. da Ya Allah. Sometimes
Kaji ko, Mr. Fuad, kaji ko, kaga Mr. Fuad, kai ma sai da aka fahimce ka ko gani ba.
Eh, gaskiya ne, kaga
albarkacin zuwa na kai ma ka fahimce ka.
Amma ka san dakta, wato waɗanda wani ya ce maka wai bai fahimce ni ba, da na ce ka maka wani abu da yanda na she kasa. Ka gani? Maybe wani lokacin nan in kana masa ma wani kan wani tambaya ko wani abu, she wani ya doke shi the wrong way. Amma ai malami dai mai karantar da addini wanda zai ce maka ka yi yanda manzo Allah ya ce a yi, baka da wani reason ka ki shi, ba wani reason.
Babu, babu. An gama ma komai.
Ba wani reason.
Allah, ba wani reason, babu.
She dai ya zo, she zai zo bi daji mu ce mishi kaman ba anyan manzo Allah nan kenan ba la. Ka gane ko?
Ba hanyar manzo Allah ba. A gaskiya ne, gaskiya ne, ya kauce.
Wannan ba tsoro a faɗi mishi wannan. Gaskiya ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yasa ko gobe man kaga wani malami ya zo da sunan sunna, in ya je biya gwagun kan na bi shi, na tattaka shi, kaka zo ka ce ina ki malumman sunna dan wa.
To ba da ba, ba
Masha Allah.
Sannan kuma, da kake kira,
Allah ya kiyaye wai namiji da tattake shi.
Doctor ne ko doctor? Mr. Fuad, kai language. Doctor Idris Abdulaziz. Da Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Mun gode, Malam Naziru daga New York. Allah ya saka, Malam Naziru. Mun gode, Mr. Naziru. Allah ya saka maka. Mun gode, Mr. Naziru.
Wonderful. Dan uwa Malam Nazir, Allah saka maka da alkhairi. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Dan uwa, ka kashe rediyon bayan kai magana. Kaga suna jin rediyo bayan da. Kashe rediyon kai magana, doctor na jin ka on Kibla FM. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, dan uwa, ya sunanka?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Ismail Ibrahim, ina kira daga Virginia.
Virginia.
United States.
Welcome to Qibla FM. Doctor na jinka.
America kenan.
To, Dakta.
Eh, America.
Ina maka fatan alheri, Dakta Mr. Fuadu, kai ma ina ma fatan alheri.
To, na gode, Allah ya saka da alheri. Muna godiya.
Da yake yau ne final edition, na ce to ai ya kamata
Ya yau final ne, final day.
Eh, final ya kamata mu shigo. Tarihi ta rubuta mu ma mun shigo.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi mun dai kira ne mun fatan alheri. Allah ya saka.
To wallahi muna godiya, mu ma muna maka fatan alheri. Mu ma muna maka fatan alheri.
Mr. Fuadu, Allah ya maka albarka. Wallahi an karantar da mu. An karantar da mu ƙwarai da gaske. Muna godiya, muna godiya, muna godiya.
To alhamdulillah.
Allah ya sa kai zaka ja sallar idi a Bauchi.
Amin, amin. Kaga Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Mr. Fuadu, wannan shine kyakkyawan ƙarshe, kowa ya zo yana maka addu'a. To kaga wannan shine ainihin good ending.
Gaskiya ne.
Ka gane, good ending.
Yanzu Ka san masu bakin
kyakkyawan ƙarshe. ciki a zo ana ta maka addu'a. Kaga yanzu ana ta maka addu'a, ana mun addu'a.
Sosai, sosai. To yanzu waɗanda suke wannan addu'a daga kuɗi aka raba musu?
A'a, ai baka da ma abin da aka ba su, ai baka da ma abin da aka ba su.
Musu maganan Allah ne suka karu, shi yasa suke godiya. Ka gani?
Yes.
Wannan shi ake kiran shi natural kenan, ba artificial ba ne.
Yes.
Ba artificial ba ne. Naturally ne mai shi ke gwada godiya domin sun ci amfani abin. Na ce maka yanzu
ya ce ya karu ya amfana, ya ce ya
karu ya shirka ya kara ƙarfi. Ya kara ƙarfi sosai sosai.
Son mu da tauhidi, son mu da tauhidi da sunna kuma ya ƙara ƙarfi shi ma.
Dole, Dole ya ƙarfi.
ya ƙara ƙarfi.
Ka gani? Domin kana da more kake kin shirka, da more kuma za ka ƙarfi wurin
kake son tauhidi.
Shi ne.
Da more kake kin bid'a, da more kake son sunna.
Exactly.
Don kowanne kishiyan juna ne.
Exactly. Ka gani, kana kin kuma shirka, she soyayyanka na tauhidi so ina ƙarfi.
Tauhidi ya zo.
Shi yasa shi wato shirkan nan shine negative nan.
Kishiyan juna ne. Kuma da more kake kin tauhidi, ka gane, to da more zaka so shirka.
Zaka so shirka.
Da more kake kin sunna, da more zaka so menene, bid'a. Haka ne, ba sa zama wuri. Ai addiddani ne, la yajtami'ani ma'an.
Gaskiya ne.
Idza ijtama'a iftaraqa, wa idza iftaraqa ijtama'a, da ba su haɗuwa ne.
Gaskiya ne. Wannan
kishiya ne. Abdullahi Mas'ud yake cewa ba, duk lokacin da aka kirkiro wata bid'a aka saka ta a wani guri, to za ka samu akwai wata sunna da aka kora a gurin. Akwai sunnan da aka kora, aka yi replacing ɗinta, aka yi replacing ɗinta mai da bid'a. Sai sa ba su haɗuwa. Duk mai tsananin son sunna, wala ba zai so bid'a ba. Duk mai tsananin son bid'a kuma ba zai so sunna ba. Duk mai tsananin son tauhidi ba zai so shirka ba. Duk mai tsananin son shirka ba zai so tauhidi ba. Zai gaba mai shi ne. Hakan nan da shirka da tauhidi ba su zama inuwa ɗaya. Kamar yadda da bid'a da sunna ba su zama inuwa ɗaya. Ɗaya ya kori ɗaya. Wanda ya fi ƙarfi ya kori ɗan uwansa. Idan tauhidi ya yi ƙarfi sai ya kori shirka. Idan shirka ta fi ƙarfi ya ta kori tauhidi. Idan sunna ta fi ƙarfi ya ta kori bid'a. Idan bid'a ta fi ƙarfi ya ta kori sunna. Ba sa zama wuri guda ne. Ba za a haɗa zuciyar mumini da son sunna da son bid'a ba, ba su taɓa haɗuwa. Ba za a haɗa zuciyar mumini da son tauhidi da son shirka, ba su haɗuwa. Dole wani ya kori wani wanda ya fi ƙarfi. Ka gane, Mr. Fuadu?
Na'am.
Ba su haɗuwa ne. Kaman wuta ne da auduga. Dole.
Koko idanu mai gani da kuma hayaki. Kaga shirka hayaki ne.
Kuma hayaki.
Yana tare ka gani.
Yawwa, yawwa, yana tare ka gani.
Gaskiya ne.
Wannan
na gane. Yawwa. Jama'a, salamu alaikum.
Yawwa, to Allah taimake.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abdulrahman Sa'ad ne dai daga Kano na sake dawowa. Alhamdulillah, na sake samun.
Tafaddal.
Yi magana, dakta na ji.
Bismillah.
Yawwa, dokta, wani abun da za mu ƙara gode wa Allah shine, ka san wato bambancin karantarwarka da sauran malamai. Alhamdulillah, duka dai duk wanda yake dan Allah, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Amma wani abu da ni observation ɗina shine da sauran masu sauraro shine yadda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci karatun da za a yi shekara ana koyarwa, misali ana koyarwa da mutane, to idan kai ka samu irin wannan damar koyarwar, kai cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kake tattara komai, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kake fahimtar da mutane.
Wato, Malam Abdulrahman Sa'ad, wato kana ji ko?
Na'am.
Sai mu yi godiya ma Allah. Wato shi ka san Allah yu'til hikmata man yasha. Yakan ba da hikima ne ga wanda ya so.
Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kasira, kuma duk wanda aka bashi hikima an bashi alheri mai yawa. Idan baka manta ba, akwai lokacin da wani malami ya zo yi karatu a wannan shafi na Isha FM, abin na Kibla FM ɗin nan. Ai mutane duka sun kosa. Ya ɗauki kusan awa 2, awa 2, abin ya gagara fitowa. Sai mutane suna ta Allah wadare, Allah wadare, su an ɓata musu lokaci, an ɓata musu data.
Ina tune, ina tune.
Ka tuna?
Na tuna.
In ka dubi comment, in ka dubi comment, suna ce ruwan sama an ci musu data.
Na tuna, na tuna.
An daɗe ana karatun, amma me yake so ya fito da shi babu. Wani ina yake, me destination ɗin da yake so ya je babu. Me yake so ya karantar babu. Kawai a je gaba a dawo, a je gaba a dawo. Mutane suna ta Allah isa, an ci musu data, an bata musu lokaci, an hana su bacci.
Na tuna ranar, gaskiya na tuna.
Ka tuna, ka tuna, Mr. Fuadu?
Sosai, nan Kibla FM aka yi.
Ka tuna?
Eh, ranar ne gaskiya Ranar na
Ai ni wannan ranar ba dan manta da ita ba. Ni kawai comment na dinga karɓa, comment na dinga duba kawai, comment din mutane, comment din mutane. So kaga wata baiwa ce ta Allah. Ka gane? Ya sa mutum ya bashi abin da hikiman da zai bayani a gane. Akwai malamai da yawa suna da ilimi, to amma wajen su bayar da shi a gane ba sa iya bayarwa. Duk wanda ya makaranta ya san haka. Akwai malamin da zai shigo class yana da ilimi, to amma yadda zai ba da shi bai san yadda zai ba da shi ba. Sai kaga ɗaliban ba su ganewa. Ba fa ilimin ne bai da shi ba fa, a yana da ilimin amma ba a bashi ni'iman yadda zai ganar ba kuma. Sai ya tafi da iliminsa.
Haka ne.
So haka nan ba ƙaramin ni'ima ba ne, baiwa ce, yawwa, baiwa ne. Wannan shine baiwa. Yawwa, baiwa ne. Kuma zaka ga ya karanta method din, methodology din ya karanta, amma kuma ina ba zai iya ba da shi ba. To kaga sai mu gode ma Allah, tunda dai mutane suna fahimta within a short time, kaga wannan wata ni'ima ne. Yawwa, kuma ai dama ana so a gane ne.
Ai cikin iko Allah, wato irin ladan da dakta ka kwashe, inda za a nuna maka adadin manya-manyan 16 wheelers nan za a zuba cikin da ka kan kamar lalle.
To alhamdulillah.
Allah ya yi, Allah ya karɓi insha Allah.
To alhamdulillah, Allah ya ikonsa, to alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode Malam Abdulrahman.
Mun gode Malam Abdulrahman. Mun gode. Masha Allah, ga wani kuma nan. Eh, yau ka san ƙarshe ko wana so yi magana shi history ne, tarihi ne. Salamu alaikum.
History ne, yes.
Alaika salam wa rahmatullah. Brother Fuad, barka da dare.
Mana Abba.
Mr. Abba, kana nan kuwa? Are you alive? Are you alive?
Wallahi dakta.
Long time.
Dakta, ina nan wallahi.
Long time.
Dakta.
Ya Qatar?
Ciki ne.
Ya Qatar? Ya Qatar?
Wallahi alhamdulillah dakta. Wallahi alhamdulillah dakta. Yau za mu yi missing ɗinka.
Bara ka zo Najeriya ka yi sallah ba? A Qatar da ka yi, bara ka zo Najeriya ka yi sallah ba? Ko kana tsoron flight ticket ne?
Wai zalunci ya yi yawa Najeriya ƙwarai, shi ya ragu. In zalunci ya rage ya
Ni na haƙura. Na haƙura da Najeriya gaba ɗaya dakta, na haƙura.
Kai, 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 kai. Najeriya kuma tana neman ka.
Allah.
Najeriya tana neman ka.
Ai dakta, akwai dakta, akwai azzalumai ne a
Idan duk muka gudu, idan muka gudu to wa zai gyara ta? In duk muka gudu wa zai gyara ta?
Haka ne.
Eh, in muka gudu wa zai gyara ta?
Haka ne. Haka ne.
To, dole tana buƙatar masu gyara, tana buƙatar masu gyara. Akwai wahala kam. Akwai wahala. Zalunci ta ko ina.
Akwai wahala.
Wallahi zalunci ta ko ina.
Ta ko ina dakta.
Wallahi tallahi ta ko ina.
Dakta, ai ko kai dakta, ai abin misali ne kai dakta, idan har baka sha ba dakta, to kaga muke na ba inda za mu je. Ka gani?
Gaskiya ne.
Allah ya taimaka. Wato dakta, ina da ɗan ƙaramin tambaya ne dakta.
Go ahead, go ahead, go ahead.
Akwai wajen shekara 3 kenan, akwai wani da ya zo, wani Balarabe, sai zo sai bani irin shinkafan nan wajen buhu 5 a matsayin fidda kai. Kana ji?
Eh, na gane.
Da ya bani wannan buhunan shinkafa sai ce ga su da Allah ya raba wa mutane, amma wai kada in ba Krista, shi musulmi kawai ke so na bawa. Kana ji? Sai ce to wannan ka'idar musulunci ce, ni kuma mafi yawanci abokai na gaskiya Ibo ne, Christians, kuma duk suna da aure. Kuma na san wasu ma ba su da ƙarfi dakta, mafi yawanci gaskiya duk suna rabawa. To shine ke so in ji ya halaccin abin yake.
To, asali dai zakatul fitri ba a baiwa kowa sai musulmi. Haka ne? To, amma akwai abu guda.
Na'am.
Akwai da ake ce musu mu'allafatu qulubuhum. Mu'allafatu qulubuhum dan akwai su a zamanin manzon Allah. Su ne waɗanda ba musulmi ba. Ana iya ba su wani abu don a jawo hankalinsu su gane cewa musulunci addini ne mai tausayi, Addini ne wanda kuma yakan tausaya ma ɗan adam. To in akan wannan manufan ne, musamman ma idan kuna zaune lafiya da su, ba cuta ba cutarwa, kuma kana tsammanin ma mai yiwa ma wannan ihsanin da aka yi musu da iya attract ɗin su musulunta, wannan zaka iya ba su.
Sosai.
Yawwa, wannan zaka iya ba su. Yawwa, yawwa, wannan zaka iya ba su. Akwai Larabawan da manzo Allah ya ɗauki wajen raƙumi 100 100 ma ya ba su. Raƙumi 100 ba, raƙumi 100 yanzu kamar ka ce mota 100 ne. Ko mu ce a mota 10 ko 20 haka. Ka gani?
Zamanin Ko kaza ka baka sha jiya duk video da kara zana nuna ka gani.
nan ko raƙuma 100 100.
Duniya.
Kaza kan kai ko diyan kaza. Wani diyan kaza na ba wani ta kawo ta za to za ta ba duniya. Wani lokacin aka ce wai manzo Allah a zamanin shi ana neman ruwa, an run out of water. Wai Sayyidina Usman ya je kaman 1000 rakumi guda guda 1000 ne or so aka dibo ruwa from wani wuri ana shigo da shi Madina. Na manta da tarihin nan da na ji wannan shi na tambayan kamar a irin wannan magana na an za a rubuta 10 ne shaka ka kara 0 0 nan ne ko dai 1000 ne.
A ina?
Eh, zamani na ana yi fa, ana yi. Ana yi. Doctor, wai attajirai cikin sabon manzo Allah wai suna cire arziki suna taimaka musulunci, ba su kidayawa.
Ba su kidawa, ba su kidayawa. Kuma sukan yi yawancin su ma ɓoye ma, sai wanda aka gani kawai, saboda kasan su suna yi saboda Allah ne.
Saboda Allah ne.
So saboda Allah suke, amma yanzu mutum komai wai sa sake mara.
Eh, Malam Abba, kaji kasidan nan, kaji kasida nan ko?
A'a, ban ji ba wallahi.
Ya ji bara inda farkon.
A baka ji ba.
A zan saurara.
A So kan yanzu nan sake buga kasidan na minti 1 kuma sannan mu doki kira ta ƙarshe guda uku.
amma zan saurara. Na'am, to minti 1 bari ne wa dakta ƙarshe dan Allah.
tambayar
Dan na san za mu yi nisan din sa.
Gaskiya ne.
Tunda an ce yau shine final. Wayyo.
Gaskiya ne.
Final, final, yau final.
Haka yake, wayyo. Wato dakta, da ake cewa wai Ma'aiki alaihi salam wai da gaske ne gidansa wai sai akwai uku ba dora tukunya ba. Me gaske wannan maganar ne aka makalla?
Eh, akwai hadisi din da ya zo, Aisha take ba da labari, take cewa sukan daɗe ba su samu abin da dora sai dai dabino da ruwa suke sha, dabino da ruwa, amma a samu nama ko na ba dora akan daɗe. Akwai hadisi din. Akwai. Ka san Allah kan jarrabi bawansa, shi manzo Allah ba an ba shi duniyan ya ce lahira yake so. To kaga in lahira kake so kuma duniya ba za ka ji daɗin ta ba. Eh, in dai lahira kake so dole dole duniya kamar za ka ji daɗin ta ba. Eh, dai kawai kaffa kaffa.
To ka sa abin da ya sake ba Malam Abba mamaki, doctor? Domin zamanin ga malamai da aka ba su yankan talaka gidansu suke yankawa. Yasa su suna ci abinci ne. Amma manzo Allah bai yi wannan, bai karɓar abinci wani talaka zo ya je gida zai yanka zai yi kaza. Shi yasa shi abin da nashi ne shi yake amfani da shi. Ka gane ko?
Shi ne Abdul Ford, bana mantawa. Kana ji na Abdul Ford, akwai babban masallaci a Kano. Da wani shekara suka rinka sanarwa idan za a kawo fiddikai a kawo masallacin mu domin mu ne muka san talakawa masu buƙata, mu ne muka san wa da wa za a ba. Na ce kai, na ce wannan da dakta zai ji ku, da dakta ya sauka akan ku.
Ba gaskiya, ba gaskiya. A irin wannan mutanen nan, irin wannan mutanen nan su ke kin Dr. Idris, su kenan, su kenan. Domin me bai gan wannan zaluncin da ake matalaka ya yi shuru. Ya faɗi.
To Mr. Fuad, ai zakka dai wanda ya fi cancantan ka bashi shine mutumin anguwanka, makwabcinka, shi ya fi cancanta. Amma ka ɗauka ka kai wani masallaci, ga makwabcinka, ga haƙƙin maƙwabtaka, ga matalauci ne, ka san yana buƙata, ka ɗauka kai wani guri, ai ka san akwai matsala. Akwai matsala.
Ba da ji. Na'am, muna jin doctor.
Wanda ko da ma ba zakka ba, ai makwabcinka ma haƙƙi ne ka taimaka masa, ko ba zakka ba, to balle balle zakka ne ka cire kuma ya cancanta. Ka gani? So ya kamata mutane gaskiya su gyara wannan kuskure din. Yawwa.
Very soon ka ga Ka ga su sun buɗe masallaci Masjidil Zakat.
makwabcinka shi fi cancanta.
Ka gani za ta karɓar zakka wuri ne. Eh, Masjidil Zakat. Za ta karɓar zakka wuri ne. Da sun sa wannan suna ya kamata ka duba da kyau. Na mana Abba.
Lalle kuwa, dakta Allah ya saka da alheri, Allah ya haɗa mu da alheri ya
Amin, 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 Haji Abba.
Allah maimaita mana kuma shekara mai zuwa farma annabi
Amin, amin, Allah maimaita mana, Allah maimaita mana, Allah nuna mana baɗi, Allah nuna mana baɗi.
Eh, zan buga kasida na one more time yanzu nan, gaskiya gaskiya zan buga Masha Allah.
buga. Amma
Na'am, doctor. Na'am.
Can farko ma zaka ji ai.
Saboda in ya koma farkon ma ai farkon shirin zai ji ai.
Gaskiya ne, za mu doki wannan final three calls nan. Kafin mu doke su, bari in sa minti ɗaya kuma mu ji wannan kasida na. Akwai mai sau fawo, akwai mai sau wannan Samrich kenan, mai sau wannan na zan releasing shi. Eh, akwai mai sau sosai wanda na ba da details cikin nam on Qibla FM. Mun gode wa Allahu da ya ba Musa muka sha ruwan tauhidi, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Wannan fa kalman Allahu yana cikin Kur'ani, wai mu nisanta ga shirka. Bayan mun gode wa Allahu, muna gode da dakta mai suna Idrisu na Dutsen Tanshi Bauchi. Ni ne naku Fuadu, na shirya wannan baiti domin godewa Allahu da ya ba mu ruwan tauhidi. Alhamdulillah rabbil alamin. Ruwan tauhidi.
Sha'iri.
Da ruwan tauhidi na da daɗi, na da daɗi. Ga wani kiran nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mr. Fuadu.
Na'am.
Wa alaikum salam.
Ya sunanka dan uwa, daga ina kake kira?
Sunana Muhammad Musa Ibrahim daga Warri, Delta State.
To, ka gode ma Allah. Dakta yana tare da mu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina gaishe ku tare da dakta.
Wallahi muna godiya dan uwa daga Delta, muna godiya.
Malam, sannunku da warhaka.
Muna godiya. Kai, sannu fa. Alhamdulillah.
Ina da tambaya guda biyu.
To, bismillah.
Go ahead.
Ina da tambaya guda biyu, ɗaya ga dakta.
Muna jin ka.
Ɗaya kuma ga dakta.
Eh?
To fa. Mr. Fuadu, kai ba ka san na ce dama da a sama maka platform. Ka ga Fuadu, na ce dama da a sama maka platform. Kai ma da a sama maka mimbari.
Ni tambayan da Tambayan da zai mini na wasa na A ni na Tambayan da zai mini, dakta, na wasan ƙwallo ne, shi dai zai mini.
Kai ma da kama tambaya yanzu. Yau kai ma za ka hawo mimbari. Za ka hawo mimbari, Mr. Fuadu.
Kana ka zai ba.
A'a, ba da wasan. Ai na harkar addini ake yi.
Ya Allah.
Ato, ato.
Muna ji, muna ji, magana.
Na farko malam, zan jinjina wa zan jinji malam, na farko zan yi jinjina ga abubuwa da suke faru tun daga farkon abubuwa, tun shekara azumin farko na ba har zuwa yanzu, wanda ɗalibanka ba su janye jiki ba, ba su yi sanyi ba, suna dai ta karfafanka da karfafan addinin musulunci wajen faɗakarwa, wajen Wajen faɗa da bid'a, wajen faɗa da shirka.
gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne, ba su yi sanyi ba, gaskiya ne. Gaskiya ne. Ni ma ina jinjina musu. Ni ma ina jinjina musu. Ni ma ina jinjina musu. Amin. Amin ya Allah. Amin. Amin.
Na biyu kuma malam, ina so ka mun addu'a saboda wani abu da na sa a gaba.
Allah ya baka, inna alheri ne. Inna alheri ne, Allah ya baka.
Amin, amin.
Inna alheri ne, Allah ya biya maka. Allah ya biya ma bukatarka.
Amin, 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 amin. Tambaya na shine na gare ka, malam.
Yi magana.
Tambaya na shine a gare ka, doctor.
Ina ji, doctor.
Ya ake neman aure ne a musulunci?
To, yadda ake neman aure a musulunci shine ɗayan biyu. Ko ka gani ko a baka labari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai auren da ya labari aka bashi. Akwai wanda kuma gani yayi, kamar Aisha matarsa, ya ganta a gidan abokinsa Abubakar. Amma matarsa da dama labari ake bashi. Saboda hakan nan ɗayan biyu, ko a baka labari ko ka gani. To idan ka gani ko aka baka labari, ko ka je da kanka ko ka aika wajen iyayenta, su ne waliyanta. Waliyi kuma uba da iya zama waliyi, baffa da iya zama waliyi, yaya da iya zama waliyi, ƙani da iya zama waliyi, kai ɗan mace ma na cikinta zai iya zama waliyinta. In kuma babu waɗannan duka, alƙali da iya zama waliyi, sarkin gari da iya zama waliyi, khalifa da iya zama waliyi. To waɗannan su ne waliyai, to sai a je gurinsu. Waliyi shine wanda yake da haƙƙin ba da ita matar.
ko ya aurar da ita, sai a je wurinsa. Ka ce ko ni na ga ɗiyarku ina so, ko ƙanwanka ina so, ko wadda take ina so da aure. In kuma kana wakiltan wani ne, sai ka ce to na zo ina nema ma wane ko abokina ko ƙanina ko ɗana, ina nema masa ‘yarku. To su kuma idan aka kai musu nema ɗin, to ya dangana, idan sun san mutumin dama, sun riga sun san shi kafin wannan lokaci, sun san mutumin kirki ne, mai ɗabi'a ne, suna da daman nan take su amsa su ce yes. Kamar yadda Umar Khattab ya nemi ɗiyar Ali bin Abi Talib, Ummu Kulsum. To kaga Ali bin Abi Talib dama ya san Umar, ba wani bincike da zai a kansa, illa iyaka sai dai shawarci ɗiyarsa kawai wace ce Ummu Kulsum. To kai ma haka ne, idan aka je nema ɗin, idan an san mutum shikenan, suna nan take suna iya ce to shikenan, bari shawarci ita wadda ake nema. In sun shawarce ta, ta amince, magana ya kare kawai, shi ai maganar sadaki. In kuma ban san mutum ba, ya ce to su je, ya je za su neme shi. Daga nan su kuma su yi bincike wajen makwabtansa ne, wajen abokansa ne, ya attitude ɗinsa yake, ya character nasa yake, ya behavior, ya halinsa yake. Idan an ce musu ba mutumin kirki ba ne, to shikenan, in ya dawo sai su ce masa ka yi haƙuri kawai, ka yi haƙuri, shikenan. Ba ya sun yi bayani ba, kawai ka yi haƙuri, shikenan. In kuma dama an riga an mata alkawari, in an yi alkawari, to ga ranar da ya zo yana fara magana ce a'a, an riga an mata alkawari, ana jira ne kawai a ɗaura aure, shikenan. Ba zai yi kuma an yi alkawari a sake shigowa da wani ba. To amma dama nan in ba mata alkawari ba ne, to sai a ce ya je nan ma dai da ce ya je ne, in ba san shi ba, ba da amsa masa ba, sai an yi bincike a kansa. Dan manzo Allah ya ce idza atakum man tardawna bi dinihi fazawwajuhu fa illa takunu fitnatan wa fasadun kabir. In wani ya zo ya ce na son ɗiyarku, to ku bincika, in yana da kyakkyawan ɗabi'a, mai addini ne, sai ku aurar masa. To kaga kenan bincike wajibi ne, ba daga mutum ya zo yana ce ɗiyarka ko yana son kanwanka kawai ka ce a'a an baka ba, sai ka yi bincike. Bayan ka yi bincike kuma za ka shawarci ɗiyar ko kanwa. In ta ce tana so, shikenan, in ba ta so, ba auren dole. Yawwa, sai a ce masa mun bincika, ka yi haƙuri, ta ce ba ta buƙata. To wannan shine da ake neman aure. Sai sadaki. Sadaki kuma duk abin da ake ya halatta a ba da shi sadaki ya halatta. Gona ne, mota ne, gida ne, kuɗi ne, duk abin da ya halatta a mallake shi to ya halatta ka biya mace a matsayin sadakinta. Wannan shine a taƙaice yadda ake neman aure a musulunci.
Za mu doki final.
Allah ya saka da alkhairi malam. Tambaya na wajen Dr. Fuad kuma. Mr. Fuad.
Na'am.
Akwai wani kalma da ina yawan ji kaman musamman ma a karatun Malam Anas Taufik, zaka ji suka yi wani abu, maimakon a yi kabbara sai su ce sise. Shi wannan kalmar na ji kamar yana dan faɗa a kai. Me ake nufi da wannan kalmar ne?
Wato wannan na sai ka je ka tafi su gaskiya wannan da ban samani na cikin Kur'ani ba ko hadisi ba. Ka gani? Sai sa banda ina min wani abu ne da yake akwai wani idea, ina da wani idea. Na taba wannan tambayan ga shi, ina da wani idea ma ban son same shi wrong, shi yasa gaskiya ban sani ba. Gaskiya gaskiya.
O ba kalma ne na wani yare ba ne ka ne, ba kalma na wani yare ba ne sise din?
A ai wani suna ne da yake ana yi zuwa musamman ta wurin Senegal da sauran su Gini.
Irin su Mali.
Su Mali, Suna ne.
irin su Mali, su ma suna ce sise.
To cikin inda shi shaikin yake akwai wasu mutanen da yake su kuma suna da wannan sunan. To wasu sun ce wai tuhuma ne, ji wasu suka faɗi, domin wai wasu wani malamin da ke unguwan shi kuma sunan shi ne. Shi yasa ban sani ba wai aka yi karatun wasu na, I don't know, ni abin ya yi complicated. Amma da wani abu ne da yake ban sani ba ya fi.
Ni ma na kan ji suna cewa sise, sise na kan ji.
Eh, wani abu ne da yake wai message ne, coded sako ne. Ah, that's what I heard. Amma ban sani ba dan wa mun gode maka. Za mu doki final three callers domin doctor ya samu ya huta.
Eh, huta, eh, sai to Bismillah.
gaskiya ne. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Eto mun ji shiru. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, dan waya sunanka?
Muhammad daga Libya.
To, dan wa daga Libya, welcome to Qibla FM. Yi magana, doctor na jinka.
Barka da Mr. Sabuwa.
Barka ka dai.
Barka dai.
Na'am, yi magana, muna jin ka dan uwa.
Muna tura Dokta fata alkhairi.
Dakta na godiya.
Muna godiya, Allah saka da alheri.
Allah ya tsare mana.
Allah saka da
Amin ya Allah.
Amin, amin, amin.
Musa Sabuwa, muna da wani tambaya guda ɗaya.
Dakta na ji, yi magana.
Bismillah.
Mutum ne kamar ya tafi neman kuɗi. Yana da aure. Bai koma ba shekara 4 ya yi. Da ya koma wannan matan na ta haihu, wannan ɗan mene an ce wasu malamai ya halatta ya zama nahi ne, mene wannan akan muna so mu ji tambaya.
Ban fahimci.
Mr. Bado.
Na'am, doctor.
A ni na fahimci tambayan, ni na fahimta.
Na'am.
Mutum ne yana da matarsa, misali a ce ko a Ghana ko a Nigeria, sai ya tafi Europe ko American. Amma bai dawo ba sai after 4 years. Kuma ya barta a saninsa bata da ciki. Da ya dawo kuma ya samu ta haihu, kuma ba sun rabu ba, bai sake ta ba. Ya wannan ɗan? To ɗan nan akwai magana a kansa. Akwai magana a kansa. Magana ɗin shine, idan shi miji ɗin ya ce bai yarda ba, bai yarda ba, to sai su yi li'ani, sai su yi li'ani da ita. Shin ya tabbata ba nasa ba ne, sai su yi li'ani. Saboda mutum bai kora ɗa haka kawai, musamman a shekarun da shari'a za ta iya dangana mutum tun daga shekara 1 har zuwa shekara 5 ciki yana zama ciki. Shekara 5 a wannan shari'a yakan kai. Kamar Imam Malik ma an ce sai bayan shekara 3 mahaifiyarsa ta haife shi bayan ta yi cikinsa. Don haka nan shekara 1, 2, 3, 4, 5, kai wasu ma sun ce har 6 ciki yana zama a cikin cikin mace. To in a wannan tsakanin ne ta aihu, to abin da zai raba su kawai da ita sai dai ya tsinuwa sau 5. Ya rantse sau 5 ba cikinsa ba ne, ita kuma ta rantse sau 5 cikinsa ne. To shi kenan aka raba su, ɗa ba nasa ba ne, ba gado tsakaninsu, shi kenan ta tafi. Amma in dai ba tsinuwa aka yi ba, in dai daga shekara 1 zuwa shekara 5, to cikin nan shi da dangana masa shi, nasa ne. Wannan shine a taƙaice a shari'a fa, a shari'ance.
Awesome.
To Mr. Fado.
Kaga sauran kira guda biyu, doctor, kaga wanda ya zo ce zai maka tambaya, ya yi mani ma tambaya. Ai kafin ya mini tambaya ma na ce maka tambayan wasan ƙwallo zai mini. Kaga ya zo ya mini. Na faɗi maka.
Ya tambaye sise yake tambaya ka sise.
Ba batun Alkur'ani ba, ba batun hadisai ba.
A yana tambaya ka kalmar sise ne.
Na sani. Salamu alaikum. Ya suna daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammad ne daga UAE.
Brother Muhammad, welcome to Kibla FM.
Brother Muhammad, muna jin ka.
Muna yi muku fatan alkhairi da kai da dokta duka.
Muna godiya, thank you.
Muna godiya, muna godiya, Allah saka maka da alheri.
Allah sa mu duka mun dace da Lailatul Qadr.
Amin ya Allah.
Amin ya Allah. Amin.
Allah sa kuma bayan program ga mu samu labari dokta lamura su yi daidai ya koma kusa da iyalai shi.
Biiznillah.
A insha Allah da a samu, insha Allah da a samu, insha Allah. Muna da kyakkyawan zato wurin Allah.
Insha Allah. Tambaya nan shine kamfanin da muke aiki akwai masallaci. Amma da rana hakan ga ni aikin dare nake yi, su suna rana, sa da ranar jama'an nan duka suna zuwa wurin aiki, she ni kadai ke gida, amma akwai masallaci cikin. To lokacin sallah in an kira sallah haka zan yi sallah nan wurin ko dai wajibi ne te masallaci waje?
A'a, idan ka je waje ba wani matsala da zai faru a inda kake aiki din, no problem, kana gani.
A ba matsala.
Idan ka je waje ka yi jam'i, ba abin da zai faru, kana iya zuwa ka yi ka samu ladan jam'i. Tunda nan ka ce kai kaɗai ne kawai, kaga kai kaɗai ba za ka yi jam'i ba, ai jam'i ya fara daga mutum biyu ne and above. Haka ne, daga ɗaya zuwa sama. To kaga in akwai wani guri a waje kuma masallaci ne akwai jam'i. In dai in ka fita ba za a zo a saci wani abu ba, ba wani abu da ka je ka yi jam'in tare da su sai ka dawo abunka, ya fi kai kai kaɗai.
So it depends. Yawwa, yawwa, yawwa.
Allah saka da alkhairi.
Amin, Yanzu za mu doki final caller kan wannan final episode.
amin, amin. Insha Allah.
Shi ne wannan historic kenan. Wannan
final episode, final caller.
Final episode, final caller. Za wannan kiran da za mu doki yanzu shi zai zama kira na ƙarshe na wannan episode, kuma na ƙarshe na wannan shiri mai suna wato Ramadan Today, episode number 24. Alhamdulillah. Wow, shi mu ce mu dai muna gode ma Allah, muna gode ma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da ya zo ya muna wannan karatu wanda mun ci amfani ƙwarai. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Assalamu. Sunana Hindatu, ina waya ne daga Sokoto State, Nigeria.
Masha Allah, Hajiya Hindatu daga Sokoto State, Nigeria. Welcome to Qibla FM, Dr. Idris, Dr. Tauhidi da mutan duniya na jinki. Bismillah.
Alhamdulillah. Na gode. Da farko ina muku fata alheri da kai da malam duka.
Thank you. Mun gode.
Ina so kuma in maka tambaya, Malam Fuad, bayan Ramadan za a ci gaba da program ɗin ne?
Ai, insha Allah, doctor, kin san dare da rana suna hidima addini. Ya samu ci gaba da tattaunawa da shiri kan topics da dama bi izinillah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Bayan Ramadan da mu ci gaba, insha Allah.
Allah ya nuna mana. Malam, ina da tambaya.
Bismillah, bismillah.
Sama yanzu ina dai so in tambaya ne kamar wani criteria ake bi idan za a ɗauki limamin masallaci? Kamar limanci in za a sa mutum.
Na gane dai, na gane. Eh, na gane. A duka ɗaukar liman da ake duka da criteria ɗin ɗaya ne. Na farko tukuna ya zama mai ilimi. Bayan kasancewarsa musulmi, ya zama mai ilimi. Bayan mai ilimi, ya zanto kuma ba a san shi da wasu laifuffuka waɗanda za su zo da mutuncin limanci ba. Domin dole sai mutum ya zama mai kyakkyawan ɗabi'a. Domin idan har liman ya zanto yana da wasu munanan ɗabi'u, to zai zo da mutuncin imama. Musulunci kuma bai yarda da wannan ba ne. Na uku, waɗanda za a ɗauke shi a wurin a bayyana wa jama'a ɗin ya zanto suna son sa. Don manzo Allah ya tsine ma wanda yake limanci wa mutane ba sa son sa. Dole ya zanto aƙalla a samu majority, wato kamar two-thirds, 2/3 suna son sa. Wadda dai jagoranci ɗin. To an samu wannan sharuɗa, kasancewarsa mai ilimi, mai kyakkyawan ɗabi'a, kuma jama'an suna son sa, to magana ya ƙare, ya cancanci a bashi limanci. Amma in bai da ilimi, kin ga zai ɓata musu sallah, zai zama da ya musu karatu ba mai kyau ba. Kin ga shi yasa ba za a bashi ba. Idan kuma yana da mummunan ɗabi'a, misali yana bin matan banza ko shaye-shaye ko wasu abubuwa da irin wannan ko sata, ya zanto dai duk wasu abubuwa dai na laifuffuka ya zanto manya-manya ba san yana yi ba. Ba san shi ko yana cuta ko yana 419 ko yana yaudara ko yana ƙarya ba. Kai duk wata ɗabi'a dai wadda bai kamata a ce musulmi mai mutunci ya siffanta da ita ba, samu bai da shi in aka yi bincike. Sai yasa ma yana cikin hanyoyin da musulunci ta yarda cewa ba giba ba ne, ba backbiting ba ne, ba cin nama ba ne. Abubuwa guda uku idan za a biya wa mutum, sai aka tambayi mutum ya faɗi gaskiya tsakani da Allah yadda ya sani. Misalin da a biya mutum mace, baya nan da a zo a yi maganarsa, ya halin wane, to kai da ka sani ka faɗi munanan halinsa, ba cin nama ba ne, ya halatta. Haka nan za a biya mutum limanci, shi ma ya halatta aka tambaye ka halinsa da ka sani, ko da baya nan za ka faɗa, ko da munana ne, ba cin nama ba ne. Haka nan za a biya mutum shugabanci na al'umma, amana, to shi ma aka zo aka tambaye ka, to kai bayani. Gashi dai a da yi magana mutum baya nan ne, amma saboda nauyin abin da da ba shi ya halatta a yi maganarsa baya nan. In aure ne, kagan idan baya da kirki, kaga zai je ci amananta. Musamman mata abin tausayi ne, in ta samu miji ba na ƙwarai ba zai dinga cutar da ita har abada, kuma igiyan aure yana hannunsa ne, a ce ya sake ki sakewa, a yi ta je kotu, a yi ta wahala. Don haka saboda wannan nauyin aka ce sai an yi bincike. Haka da shugabanci amana ne, za a biya mutum dukiya, za a bashi, kowa na ƙarƙashinsa, to saboda nauyin wannan aka yarda a yi magana in baya nan. Kamar yadda shi ma limancin haka ne, kamar tun da abu ne mai nauyi zai iya bata mutane sallah, zai iya zuda darajar limanci, Dole sai an nemi bayani. Saboda haka ne yana cin dole abin da za a tabbatar kafin a biya mutum limanci, ya zanto mai kyakkyawan hali ne, ba a san shi da wani mummunan ɗabi'a ba, ya zama mai ilimi. Yawa, ya zanto kuma da musulmancin suna son sa, ba suna kin sa ba. To an samu wannan sharuɗa, magana ta kare, shi kenan, ya cancanta. Dama abubuwan da ake saɓani a kansu cewa su ma suna cikin abin da da ta shirya, misali ya zan wato gabansa ya zama lafiya kalau, shin yana gani ko bai gani, wato kamar makaho. To limancin makaho kuma ya halatta. Limancin wanda yake gabansa, ko da ce misali hannunsa ya dan matsa, ya samu hala a wani hannunsa, in dai zai iya gabatar da sallar, duk wanda ya halatta. Waɗannan abubuwa ne wanda suke malamai suke saɓani a kansu. Wasu suna ganin cewa idan mutum yana da matsala gabansa ba za a zaɓe shi limanci ba, amma wannan ba wasu abubuwa ne wanda suke manya-manya ba, wannan ƙanana ne. Amma waɗancan dai dan faɗa guda uku nan su ne manya-manya wadda ya kamata a lura da su a limanci. Wannan su ne a taƙaice. Na'am. To Mr. Fuad.
Masha Allah.
Ina so in ƙara tambayan wani abu ɗaya.
Bismillah.
Kamar in aka sa liman, so mutanen da suke bin shi sallah sai suka gane cewa limamin su kamar baya da tarbiyya. Misali, yana ba da huɗuba ranar Juma'a kuma ya sallah. Ranar Asabar sai ya zo ya kafa kamera gaban shi, yana maganganu, yana zage-zage, yana cin mutunci, yana juya maganganu, ya san gaskiya.
A taƙaice dai in baya da a taƙaice kawai
Ba ta wata ma'ana ta daban.
A taƙaice dan bai da ɗabi'a kawai za a cire shi wannan.
Eh, to kamar
In bai da ɗabi'a za a cire shi, tunda ɗabi'a limanci abu ne da ya buƙatar mai kyakkyawan ɗabi'a.
Gaskiya ne.
In dai yana da ɗabi'a wanda ya saba musulunci, sai a cire shi kawai wannan, a cire shi.
Simple as that. Mun gode miki. Bauyan Allah, ki ne final caller kan wannan final episode.
Tsaya. Ina so in ƙara tambaya ta biyu.
Na'am, to.
Na so in yi tambaya akan binne mutum cikin gida, amma na ji wani ya tambaya jiya.
An yi, gaskiya ne.
So abin da nake so in gane, kamar in mutum ya sai fili ya yi gini, amma akwai gawan wani wanda ba tasu ba, kuma su ba su san da shi ba. Sai daga baya an zo ana so a yi wani gini cikin gidan, ko da za a tona sai a ga ashe akwai gawa ciki. So sai aka mai da gawar haka.
Na gane.
Sai aka killace wurin. To wannan
A ba killacewa ya kamata a yi ba, kina ji ko? A taƙaice ba, na fahimci matsalar, ba killacewa da yi ba. Tonewa kawai za a yi, a ɗauki kasusuwan, a samu farin yadi a lulluɓe, a je makabarta a binne. A je makabarta a binne kawai, shikenan. Kin ga za su iya yin ginin su a wurin. Kin gane? Kin gane wannan tambayar? Za a cire kashin ne, a cire kashin a sa masa likkafani, sai a je a binne a makabarta inda kowa yake general.
Wai wani abu kika ce, wani abu ne?
Na ce it's a life situation wannan abin da ya faru. To kuma shi mutumin da aka tona gawan shi bai zama ƙashi ba.
Oh, wow.
Ya daɗe ƙasa amma gawar shi bata lalace ba.
Eh, shikenan, ba dai ana canja masa wuri zama ba.
Okay, Dr. Obi.
Okay, ana iya cire shi a kai shi makabarta.
Ana iya cire shi, ana iya cire shi. Dama akwai mutanen da Allah ya musu baiwan da ko mun daɗe wanda aka yi, jikinsu ma ba canjawa. Kamar yadda annabawa suke, annabawa jikinsu bai canja, amma a cikin ɗaiɗaikun mutane ma ana iya samu. Kamar ba na manta akwai a Indonesia ne ko ina ne, akwai wanda na ga ya kai yan shekaru kamar ko 7 ko 8 ne, hatta likkafan nasa ma bai lalace ba balle jikinsa. Yadda aka buɗe fiskarsa kamar rana aka binne shi wajen shekara 7. Wannan Allah kan yi ikonsa, ga mutum bai canja ba.
A irin wannan mutane gara ɓoye sun baka an ja shirka wurin. Gara ɓoye.
Za a yi shirka, za a yi shirka, boyewa, boyewa ke yi mana, boyewa ne mana.
An ja shirka wurin, za ce wai akwai wani karamomi wurin na biyan buƙata da sauransu.
Yanzu kamar Usman bin Affan da aka kashe shi, ai da daddare aka je aka binne shi. Da yawanci mutane ba san inda yake ba, a makabartar Baki aka binne shi nan Madina, a kusa da masallacin manzo Allah, amma mutane ba sani ba. An ɓoye ne saboda kawai su je su kama bautansa ko su kama wasu abubuwa, ya ga ɓoye kabarin. Can cikin dare aka je aka binne shi bayan an kashe shi. So idan kabari ana ga ai bautan sai a ɓoye. Kamar wannan Daniel ma da aka ce an tsinto shi a zamanin Umar. Ai da aka zo binne shi da daddare aka sake mai da shi aka binne shi ma yana nan bai canja ba. Shekaru ɗaruruka ma shi kama ɗaruruka ko abin nan ko dubu ma bai canja ba. Aka je aka da aka tayi ma ya kai ɓadda bani ma aka tona ramuka da yawa kamar guda 12, sai aka sa shi a ɗaya da daddare. Kuma ba san wane ne ɗayan ba. Duk dai dun gudun shirka ne dai, duk gudun shirka. Ka san mutane daga sun ga mutum Allah ya masa wata karama ko baiwa kuma sai su daina bautan Allah, sai su koma shi suke bauta. Ka san haka mutane suke. Eh, sai su bar Allah din kuma su koma jikin bawa din saboda yana da wata karama.
Allah ya sauka.
Bon, ya Allah, mun gode miki ƙwarai. Allah ya saka miki da alheri.
Shikenan.
Eh, mun gode miki.
Malam, mun gode.
Masha Allah.
Saka da alheri.
Eh, za mu buɗe, mun zo mu buɗe line na mata bayan an sha ruwa insha Allah.
line na Mata da
Eh, doctor ya baku musamman.
To, Mr. Fuadu.
Dominate. Thank you so much.
Allah ya kawo mu ƙarshe, final episode.
Na'am.
Mun gode. Yau shine rana ta ƙarshe.
Na'am.
Muna godiya, Mr. Fuadu. Kai, Allah saka maka, Allah ya biya ka.
Amin.
Eh, a kai aiki kai ma.
Thank you.
Ka bar hidimomin ka, ka zo ka zauna kai awa guda, awa guda da rabi. Gaskiya Allah ya saka maka, Allah ya baka ladan abin da muka yi, mu ma Allah ya ba mu lada gaba ki ɗaya da mu da masu sauraro. Allah ya biya mu, Allah ya amsa mana addu'o'in mu, kurakuran da muka yi kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana. Mr. Fuadu, sai ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Sai mun sake saduwa, Mr. Fuadu.
Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Keep on touch. Na gode,
Masha Allah, kun ji a Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Taishi, wanda aka san shi da lakabi Dr. Tauhid, ya zo ya ba mu episode number wato 24, final kenan, final wato episode na wannan shiri mai suna Ramadan Today. Mun gode ma Allah da ya ba mu ruwan tauhidi muka sha. Mun dawo mu ci gaba da sauran programs mu. Doctor ya dawo, ya samu wani break, ya enjoy wannan wato a sha ruwa lafiya. Mun dawo bizin Allah. Until the next presentation, suna na Fuad Umar again, ina ce mun gode ma Allah da ya ba mu ruwan tauhidi muka sha. Mun gode wa Allahu da ya ba mu sa muka sha ruwan tauhidi. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Wannan fa kalman Allahu yana cikin Kur'ani, wai mu nisanta ga shirka. Bayan mun gode wa Allahu, muna gode da dakta mai suna Idrisu na Dutsen Taishi Bauchi. Ni ne naku Fuadu, na shirya wannan baiti domin godewa Allahu da ya ba mu ruwan tauhidi.